الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب مقيم أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 22 ga watan biyu shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Biyu nawa na ce? To, 2 ga watan biyu shekara 2000, yau muna biyu biyu ne. 2 ga watan biyu shekara 2019, in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah ya kawo mu garin Suleja sakamakon aurar da ‘ya'ya da ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Malam Abubakar Wanzam Suleja zai yi a kuma garin Suleja, Niger State, a nan cikin Najeriya. Hamma an ɗaura aure. To, maganan aure ta kawo mu, saboda haka taken karatunmu na yau shine tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Na farko, akwai abubuwan da yanzu muka rakito su muka rataya a jikinmu kuma ba su daga cikin wajibi, kuma sun hana kowa ya zauna lafiya, kuma babu fashi ba a niyyar bari. Kuma abu ne wanda na farko in ka je lahira dai ba a tambayar kashi, amma ita tarbiyya sai an tambaye ka wannan abun. Kuma dalilin mun rakito abun, dole yanzu a zuci ana nan ana gaskata ayan nan da kafirai suke cewa wa idza bushira ahaduhum.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
Allah ya ba mu labarin kafirai can da idan aka haifan masu ‘ya'ya mata sai ransu ya riƙa ɓaci, sun fi so a haifan masu maza domin maza an fi yin gwagwarmaya da su a duniya. To mu ma yau sakamakon abun da muka ɗauko na hidima muka ratayawa kanmu ɓangaren aure, kai ka san duk matar da ta haifan ma mace ta ƙara mace ta jero uku, to wallahi ka san ta kwanto ma kura, sai dai Allah ya kare ka. Don za a buge ka baka wasa ba, a halbe ka ta dawo a zanna ka, kuma ba yadda ka iya, wannan hidimar ta zo ta hau kanka. To mu tambayi kanmu, mu waiwaya gaba, mu waiwaya baya. Akwai abin da muka haɗa shi da al'ada da jahilci da ƙauyanci da duhun kai, kuma he ya kai mu kabari har hawan jini yake sawa, hasawa ake a baggari, kuma abun ƙauyanci ne da jahilci da al'ada.
Shine ka zo aurar da ɗiyarka, kai ne za ka ba mutum ɗiyai, amma kai za ka yi gado mai tsada, kai za ka yi katuwar katifa, kai za ka yi manya-manyan kujerun da babu su cikin falonka. Kai fa a falonka ba irin wannan kujere. Kuma a matsayinka na talaka, in kai mai kuɗi ne, in jirgin sama kake da iko za ka sawo ka aje su riƙa kwana ciki, daidai ne, wadata ce. Amma kai fa talaka ne, ƙarshe ma cikin gidan haya kake, amma kai ne ke zuwa kana sawo gado mai tsada, kana sawo katifa mai tsada, kana sawo kujera mai tsada, ka kai gidan wani wanda ka kai ma mata, kai za ka ba shi ɗaya kuma kai za ka ciyo ramci. Ba haka za ka yi auren ba. Kuma za ka iya guduwa ka bar gari a kan wannan zancen aure da ɗayan, don ka ci bashi ba ka biya ba, shi kuma yana can kwance da ɗiyarka kan katifa, kai kuma ka bar garin bashi ya kore ka. Da Allah ya gaya maka ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Shin Allah yana magana fa akan wadata gwargwadon abin da kake da iko kan shi bayan sadaki, kayan niyyar bata wani abu bata, amma ya aka ka kwaso hidimar da tafi ƙarfinka ta haɗe ka har ta raba ka da gari. Kana cikin gidan haya ka kashe 300,000 ko 400,000, za ka je ka kai ɗakin wanda zai auri ɗiyarka, wanda da ya ma sussuƙe ya sheƙe komi ya zube sako ta zai yi. Kai man gardama ce ba a yi. To saboda haka taken karatunmu na mi tarbiyya tafi kayan ɗaki. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum.
Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Sai Allah ce ku anfusakum wa ahalikum naran, ku kare kawunanku daga wuta. Sannan bayan kun kare kanku ba ku tsira ba, dole ne kuma sai kun kare iyalanku, ‘ya'yanku sai kun masu tarbiyya, sai kun koya masu addini. Wuri ɗaya ne kake da mafita a wurin Allah, ya zama ‘ya'yanka ba su yi addini ba kuma ba ka yi laifi ba, shine ka yi iyakar ƙoƙarinka, ka yi nuni, ka ja aya, ka yi barazana, duk abin da kake iya yi ka yi, amma wannan yaron ya kangare. To wannan kuma kana riga annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi iyayensa da ɗansa, ɗan nasa bai yadda ba, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ga ƙoƙarin da Nuhu ya yi, saboda haka Nuhu baya da laifi. Kai ma yau idan kana da ɗa ko ɗiya, duk gudunmuwar da ake badawa ka ba da, kai iyakar ƙoƙarinka ta ƙiya ko ya ƙiya, to wannan kuma ala babu darura ce, wannan kuma baka da matsala, ka fita haƙƙi. To amma tambaya farko, mi kai abin da ka sani tarbiyya kawai in yaro ya laifi ka kira shi ka zane shi ko ka buge shi ko ka zazzage shi ko ka ce mai bani son rashin hankali, kai a zaton ka wannan abin shine tarbiyya. A'a, ba shine tarbiyya ba. Tarbiyya yadda ka san koyar da yare haka tarbiyya take. A lokacin da kake so ka koya ma uwa ta koya wa ɗanta yare, ba kiran shi take ta koya mai komi ta ce je kai ta yi ba. A'a, tun bai riƙewa ake gaya mai zo ɗauko man kaza, yi kaza. Ta san cewa ba zai ba, ta san kuma bai ji, za kuma ta ɗaga shi tana mai tawai tana cewa Jamilu Jamilu, kuma ba ansawa zai yi ba. Kuma a lokacin ma da zai amsa ya ce na'am na'am, aje shi za ta ruga. To me yasa take masa? Tana son ya saba da abun ya riƙa ji, da haka har ya tashi da wannan abun. Don haka kenan menene tarbiyya kuma yaya ake yin tarbiyya? Tarbiyya shine zaka ɗora yaro kan addini, amma yanzu baka taɓa takaici kan gashi yanzu zaka aurar da ɗiyarka, amma ba ta da fassara ta izu 40, ba da tilawa ta izu 30, baka nadama. Amma sai aka ce ga watan auren ya kama sauran sati 2, amma baka samu kuɗin gado ba, baka samu na katifa ba, baka da na kujeri. In hankalinka, in ranka ya dubu ya ɓaci. Amma gashi an sa mata rana, aure ya kusa, ba ta da tilawa izu 30, ba ta da fassarar izu 40, wannan hankalinka kwance.
Don haka kenan yau mutane mi suka yi? Sun juya abun, kayan ɗakin ya fi tarbiyya a wurinsu. Kuma wannan ko baka faɗa da baki ba, aikinka ya gwada mana haka. To kuma ga abin da yake haifar mana, an haifi ɗa bai da tilawar Ƙur'ani, bai da fassarar Ƙur'ani, balle ya san meye daidai meye ba daidai ba. In kaga ya san daidai, a gari yake yawo ya ji an faɗa, ba karantawa yayi ba. Haka ita ma ba wata ayar da za ta iya ja ta fassara ta yi bayani wanda za ta fassara izu ɗaya ko biyu ko uku, sai dai ta ji labarin abu a gari. Saboda haka ka ɗauko mara tarbiyya namiji da mara tarbiyya mace, an ware masu ɗaki an aje su a matsayin aure, bindiga da ɗuri kuka aje. Shi yasa yanzu za ka ga tsurur da mutum idan ka bincika shi kaf ɗin shi shekara shi bata wuce 40 zuwa 45 ba, kila ya yi saki ya kai biyu ko uku a rayuwarsa saboda rishin tarbiyya. Ka bincika da a baya kaɗan lokacin da ƙanshi ƙanshin tarbiyyar bata ida nisa ba, za ka samu in ka ga mutum 10, to mutum bakwai matansu ne na asali. Za ka samu an san kawai wane ne mijin wance, tun da ka tashi babanka ka san shi tare da innaka, haka suka yi ta haƙuri har suka mutu. A cikin mutum 10 za ka samu bakwai suna tare da matansu na farko. Amma yau nan ai taron masu imani ne da muka yarda da Ƙur'ani duka. Yanzu da za a ware mu gefe guda a ce to ana son a ware duk mutumin da ya kai baligi, ya girma, ya kai ɗan shekara 30, wanda ya san ya bai taɓa saki ba, ba a taɓa sakan mai ba, shi bai saki ɗiyar kowa ba, kuma ba a saki wata tashi ba, ba a sakan mai ƙanwa ko yaya ba, ya koma can. Wanda ya tabbatar ya taɓa saki ko an sakan mai kuma ya dawo nan. Taron masu imani ne dai mabiya Ƙur'ani. A ware a ce duk wanda ya san bai saki ba, ba a sakan mai ba, ya koma can. Saki a Ƙur'ani har sura Allah ya yi mashi ba haram ba ne, ya ce idza tallaqtumun nisa'a. Amma dibi yadda Allah ya ta lallashi yana jawo hankali kada a yi sakin nan, kar a yi shi, a zanna a yi sulhu, a yi gyara, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah bayani yake ta yi na sulhu da gyara. Bai ma baka darar ya ce maza saki ba, sai ya ce to amma wa iya tafarraqa yukunillahu kullum min sa'ati. Sannan da aka zo saki aka ce idza tallaqtum nisa, bai ce ku saki bai ce amma in kun tashi sakin, sai ce to ga ka'idojin, fa talliquhunna li iddati wa asul idda, ya ce to ku sake su ga ka'idojin, ga ka'idojin, amma sai da ya ce idza tallaqtum nisa, in ta kai tura kun yi niyyar kanku za ku saki. Kuma ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. A cikin ana yamutsin bala'in ya kai na saki, amma sai da Allah ya faɗi ka'ida ya ce to amma dalilin saki kakka hidda su daga gidajen su, kakku hiddo su ku ce to na sake ki tafi gidan ubanki. Allah ce babu wannan, ka sake ta amma har yanzu aikin ku da Qur'ani yana nan da kai da ita, na sake ki zauna ki yi idda. Kuma su ma wala ya kharujuna, an baka doka kakka hidda su, su ma kuma mi kasu fita. To amma yau bincika ya ake yin sakin. Kai na farko tun da ba tarbiya, ba ka aiki da aye, ba ta shiga cikin jinin jikinka ba, ka dai ji labari a gari, ba magana ka zaunar da ita ka ɗauki ɗawainiyarta. Sannan Allah ce in za ku saki hallehen saki sai kayo mata, walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Ana yo lehe, Allah ce a yi mata lehe na saki in sakin ya kama. A sakin za ka je in kai talaka ne ko 50,000 ka kaso mata na saki ne wannan. Kai mata akwatinta da turamin zanen, to ai za ta daɗe ba a san wani lokaci Allah zai kawo mata aure ba. Kai hoda, kai duk abin da ake ka haɗa mata, ka taho da ƴan kuɗin ka 10,000 ka ce to baiwa Allah, Allah ne ya haɗa zaman mu kuma shi ya raba. Duk abin da na taɓa maki ina roƙo ki yafe. Ni dai a zaman mu akwai abubuwan ki na alkhairi da kawai da yawa da na sani, kuma na auro ki gidan mutunci, amma Allah ya kawo rabuwa, ki yi haƙuri. Damƙa mata ta tafi. Gobe wani in yana neman ɗiya a wannan area aka ce ɗan uwa ne, ba za a hana shi ba. Ka gyara gaba. Amma idan ka taho yanzu kai duk wanda ka rabu da ita buƙata ka kushe ta, ka aibata ta, ka faɗi laihukanta, ita ma in ta tafi ta kushe ka, ta faɗi aibunka, buƙatar ka ta rasa miji, kai ka rasa mata. Eh, duk sadda za a yi magana bala'in ta kawai kake so ka faɗi.
To da Allah ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin, ta akai wajibi ne ga masu tsoron Allah, ba an ce ya kamata ba, dole ne sai sun yi wannan laifin na saki. Ka taba saki, ka yi shi. Don haka kenan ba wai tsayin kwamri shine isa aure ba. Tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Don haka dole ne a zo ga mazan, a zo ga matan, domin ai mutum ɗaya ne ke haihuwar ɗiya namiji ya haihi ɗiya mace. Don haka dole ne tare za a ba su tarbiyya, a ba yaron nan tarbiyya, a ba ɗiya tarbiyya. Matuƙar ko da an yi tarbiyya, in ɗaya ya samu ɗaya bai samu ba, babu kuma magana a zauna lafiya. Kuma mu riƙe abin da muke kashewa yanzu, ina nan ina magana kan kayan ɗakin abin da ake kashewa ɗin nan. Kada ka mance a yanzu abin da za ka ɗauka na biyan makarantar da za ka sa yarinya ta yi karatu ta yi ilimi, wallahi a kuɗin makaranta dai zalla, cire man zancen kuɗin ciyarwa. Dama ciyarwa dole ka ci da ta ai ko tana makaranta ko ba ta yi, wannan dole ne. Dawo man kan magana abin da ake kashewa, je ka ƙirga idan akwai makaranta ta hadda Qur'ani, lissafa ka ga nawa ake biya a tam, buga kuɗin na shekarun da za ta gama makaranta ka gani, ba su kai kuɗin gadon da kujera ba. Ga shugaban makaranta na Bani Adam Academy, Arama Salihu. A yanzu dai 2019 ɗin nan ban san abin da za a yi gobe ba. A yanzu dai iya sani na tam ɗin abin da suke biya 2,000 ne, kuma wata 4 ne, 500 biyar, haka ne? A shekara ɗaya nawa? 6,000. Shekara 4 ake haddace Qur'ani, shekara 6 in haɗa kuɗin duka 24,000 zai zama, ko ba haka ba ne? 24,000 ta gama har ta haddace Qur'ani. To kuɗin gado ne nan ko na kujera? Amma har bashin banki ka yadda ka ciyo ka sayo kujera don ka aima gori. Har gona za ka yanka ka saida, har gidanka kana iya yankan wani ɓangare ka saida, ka hita wannan kunye dai. Kuma ina tabbatar maka, matuƙar ba a ba da tarbiyyar nan ba, ka gama wannan wahalar, wallahi ga ta can ta dawo jawarci, ka san wannan magana ka riƙe ta. Dole ne a zaunar da 'yan mata da su kansu waɗanda za a aura maza. Mata a ba su tarbiyya kyakkyawa. Gidan aure yaya ake zama da miji tukun? Gidan nan da zaki je in kin da kishiya yaya ake zama da ita? In kin da uwan miji ya ake zama da ita? In kin da uban miji ya ake zama da shi? In gidan yawa ne zaki aure, yaya ake zama a gidan yawa? In kuma ke kaɗai ce za a aura, baki da tabbacin ai dole ne gaba kina tsammanin za a kawo kishiya. To ko da ke kaɗai ce za a aura, yaya ake zama da abiyar zama in Allah ya kawo ta? Dole ne wannan abun akwai buƙatar sai an zauna an yi shi a fita daga irin matsalolin da suke faruwa. Za ka samu an aurar da ita kafin auren wata ta zo, ita wadda aka kai ɗin an maido ta. Kuma wannan karikitan da kuka kashe kuɗi kuka ɓata lokaci kansu gadajen nan, yawo da su kawai da za a riƙa yi gidaje, duk sanda za a yi wani auren sai an canza. Kuma idan kai aka maido ɗiye aka sallamo ta da wannan karikitan aka jibge masu tsaka gida, wallahi sai ka rasa ma wani ɗaki za ka sa su. Wani ƙarshen ta dama gidan haya yake. Kawai za a zo a loda ma wannan kabin ɗin da katifa da kowane kayan hauka da ka saya, a zo a loda ma an sako ta, ta yi haihuwa ɗaya, ba saurayin da ke son ta. Farko tukun shawarar ina za ka sa ta, ita kantin tukunna ina za ka aje ta, ina za ka aje wannan karikitan nata. Kuma an yadda, ka san bahaushen mutum, an yadda ai ta tara ‘ya'yan barkatai ba lokacin da za a ba su tarbiyya, amma kowa ya tanadi ayar da in kai mashi maganai ya aka ka tara ‘ya'ya tururu ka gaza ba su tarbiyya, yana nan ya riƙe aya Allahu yarzuqu hawa iyyakum, ita zai baka. Da yake nan buƙatar shi ce ya san wannan. To ina ayar tarbiyya? Wani wa a gidan haya yake, in ya samu kuɗi maimakon ya tunanin ma ya zai ya samu gida, tunanin ƙara aure zai. Can ma kuma wanda ya auren ita ma ta feso nata ƴaƴan, waccan ma ta feso nata ƴaƴan.
Duk abin da yake so da sun fara girma ya tattara su ya tura makaranta allo. Da za a maido mai duka 'ya'yan ma bai da ɗakin sa su duka. Amma shi abin da ya riƙe tauhidi so yake jama Allahu yarzuquha. To kai tauhidi kaɗai ne ba shari'a? Ko ba tare suke tafiya ba? Da shari'a da tauhidi tare suke, ba mai koran wani kuma. Ƙwarai kuwa akwai shari'a akwai tauhidi. Don haka an yadda haihuwar ‘ya'ya Allah ke azurta su. To tarbiyya fa Allah ya ɗora raga mata hannunka, kuma dole ka sanya za ka yi control ɗinsu, ko kuma ka je lahira ga aljanna ba ta shiguwa wurinka saboda ‘ya'yanka akwai haƙƙi baka biya wannan haƙƙin ba. Na sha ba da misalin tauhidi da shari'a, bari in ba da misalin kaɗan. Kamar yanzu misali tsautsai ya sa kai ma wani bugu ɗaya sai lahira, sai gaban kuma alƙali. Ana zuwa gaban alƙali aka fara bayani ya aka ka kashe shi. Alƙali ya ce kai ka buɗe baki ka cewa alƙali, to yanzu alƙali in su mahaukata ne, kai kana da hankali a matsayinka na mai ilimi, akwai wanda ya isa ya kashe wani kwanan shi bai ƙare ba? Ai kwanan shi ne ya ƙare. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ka jawa alƙali aya, ja ta kowa ji ta, wa ma kana.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Allah ce ai bai yiwuwa ga mutum ya mutu sai dai da yarda Allah, yana da ajalin da aka aje masa cewa bai mutuwa sai lokaci kaza. Shikenan da ka ja ma wannan alƙali, in ka ja mai wannan aya sai ya ce tafi gida, kesa ya mutu. Eh? To kuma aya ƙarya ce? Ba ta a Ƙur'anin? Ba haka fasara take ba? To wannan aya ta tauhidi ce, ga ta shari'a kuma wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس.
Sai mu ce, sai alƙali ya ce ma to mun yadda da waccan aya da ka ja, yadda muka yadda da ka ja kai ma ka yadda da wannan da muka ja. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. Duk wanda ya kashe wani Allah ce a kashe shi, tunda muka yadda da ayar da ka ja kai ma dole ka yadda da wannan. Waccan ta mi ce? Ta tauhidi ce. Wannan fa ta shari'a ce. Kuma kai ma kana bambantawa, ka yi sabuwar aure, amarya sabuwa dal, wani ya riga ka ɗakin, an zo kai ka abu ga aji ɗakin ruhe, ka ƙwanƙwasa ka ƙwanƙwasa a ɓalla a gan shi kwance bisa gado ya sagale riga shi nan. Ka yi magana ya ce haka Allah ya nufa, yanzu ba dan Allah ya nufa ba ya zan ma in gane wannan gidan haƙƙin shigo haƙƙin taddata, ai wannan abu nuhi ne na Allah. Tauhidi kenan. Shi ma sai ka ce mai ta gida. A to ba nuhin Allah ba ne da ya je? Ba Allah ne yadda ba? Ba shi ya bashi ikon, ya bashi numfashi, ya bashi komi har ya je ba? To aikin su din ya mutu tunda haka Allah ya nufa. Malam, ka yadda kesin ya mutu? To ƙarya ya faɗa. Kalimatu haqqin uridu bihal batil. Magana gaskiya ce wadda amma akwai sharri da ake nufi. Tun mushrikai suka fara wannan magana, wa qala allazina ashraku law sha Allahu.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Mushrikai suka fara gayawa annabi haka, suka ce da Allah ya so, wa qala allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka suka ce law sha Allahu, da Allah ya so, ma ashrakna wala aba'una wala harramna min dunihi min shay'in. Sai suka ce da Allah ya so ai da ba mu shirka ba, ubanninmu ma da ba su yi ba, haka Allah ya nufa, wannan muƙaddari ne daga Allah, in ji mushrikai. To abin da suka faɗa ƙarya ne? A gaskiya ne, Allah ne ya so su, amma ya son yake, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu ne, da Allah ya so su da zuwa aljanna da ba su yi wancan mugun aikin ba. Sai Allah ce dama kazalika fa'ala allazina
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ce to na gabanin su ma haka suka yi, idan suka ballo ta in an magana sai su ce haka Allah ya nufa. Da haka kai ma wannan rigai ka shiga, ka tara ɗaya baka ba su tarbiya ba, duk wanda ya fanɗare sai ka ce to ai haka Allah ya nufa, wannan muƙaddari ne. Tsakaninka ga Allah ka kasa ka tsare wurin zancen tarbiyyar shi.
Don haka wajibi ne, ya zama dole. Matsayinka na wanda Allah ya ba ‘ya'ya, kai ne salar zo wasu duniya fa. Tun da kai ne salar zo wasu duniya, kuma Allah ƙarara ya gaya ma a Ƙur'ani cewa tarbiyyantar da su yana kanka. Amma kai ne aka ga ɗiyarka na talla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk yawon da kai na neman kuɗi duniya, ka san Legas, ka san Fatakwal, ka iya dako, ka yi tura baro, ka yi kowane dako da wahala, ba ka yi arziki ba. Yanzu sai ɗaɗɗiyar da ka haifa ita ce za ta yi ma arziki. Ita ce za ta yi maka arziki. An dafa kaza an ɗora mata, kuma wannan wadan biyan buƙatar wannan kayan ɗakin ne da nake gaya maka. Duk dalilin su ne da kaga yarinya na talla an ɗoro mata kayan talla, dalilin wannan abun ne. Bata saba da maza ba, dole ta saba da su, su za su saya ai. Kuma lasi ne na yi mata magana, idan yarinya ta sanya hijabi za ta makaranta, ɗan iska bai da hanyar yi mata magana. Yaya? Mutumin banza kowane irin saurayi ma bai da hanyar yi mata magana. Ko mutum na son ta da aure, dole ya nemi izinin ubanta, ta sa hijabin ta za ta makaranta. To amma ga lasi na yi mata magana, ta ɗauko da hauhar gyaɗa, ta ɗauko ƙosai, ta ɗauko ƙwai ko ɗan na rogo ko goro ko wata shegantaka. Don haka dole in ya tashi kira ya ce mai ƙwai kawo, lasi ne. Don haka da an zo ba magana ƙwan zai ba, sai ce ke yaya ƙwan? Eh? Da ya ɗaga ƙwai ce to ake ƙwayayen naki ma ba ɗaya ba ne ashe. Eh, ƙwayayen naki ma ashe ba ɗaya ba ne. Eh, to waɗanda za a saya, waɗannan ko waɗancan? To ai tana da lasi na yin magana malam. Idan hijabi ne za ta makaranta, shin shi ba malamin makaranta ba yana da ikon yi mata magana? Amma tunda tana da lasinta, kuma uwarta ta ce lalle sai ta saido. Kuma idan ta dawo bata saida ba, uwar za ta riƙa goranta mata. Ke mai matatta zuciya, yanzu ga 'yar gidan wance in aka aza mata kayan 2000 ma tana da farin jini, wajen 3000 take maidowa. Idan ta je wata ita ta dawo da kuɗin da ya fi, sunanta mai farin jini. Amma kai uba kana kallo za ku yi kilashin da ita, ko kaga ana dafa mata abubuwa na saidawa, ta tafi shagon kati ba ta wannan kango, ta zanna gaban leburori sun tuɓe suna miƙa bulo, ga injiniya zanne yana reninwa yana cewa ko a baki wancan, yana da ƙoƙarin ba da bulo. Kuma tun ana tsikarata tana zagi, har ta saba ta san amfanin abun, ita za ta nemo su da kanta. Don haka ashe a matsayinka na uban ɗiya bai ma kamata a zo gidanka a tambaye ka ɗiyarka, ka ce to da dai ɗazu na ganta can wajen, ko wajen ina ta yi ɗiyar taka? Fetur da wuta malam ba su haɗuwa fa. Ba yadda za a haɗa fetur da wuta kuma a ce a zauna lafiya, bai yiwuwa. Kuma babban abun da ke sa a ƙiyin wannan lalacewa dama tsoron Allah ne. Kuma baka karantar da yarinyar nan tsoron Allah ba. Kuma ba abun da ke hana namiji da mace su haɗu duniya sai tsoron Allah. To tsoron Allah nan babu shi, baka karantar da shi ita ba. Ba wani izu da za a buɗe mata a ja mata ta fassara shi, babu. Amma kada ka mance ita ce uwar ƴaƴa fa, za ta je ta haihi ƴaƴa, ita ma ana so ta tarbiyyantar da ƴaƴa, ita fa ba ta da tarbiyya. Ita fa ba ta da tarbiyya, kuma ita ce za a kai ma wani ta haihuwar mashi ƴaƴa, ita ce uwar ƴaƴan shi. Saboda haka an kawo ma mara tarbiyya ne ta haihuwar maka ƴaƴa, ƴar talla. Tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Ina jawo hankalinmu a matsayinka na wanda Allah ya ba zuri'a, ina tabbatar maka sai Allah ya tambaye ka kan wannan zuri'a da ya baka, domin zaɓen ka yayi ya baka bai wadda bai ba kowa a duniya ba, ya ce lillahi mulku samawati wal ardi.
Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
Ya ce mallakar sammai da ƙasa duka yana wurinsa, kuma ya khluqu ma yasha'u, yana halitta abin da yake so, ba a bashi shawara. Ya yake yi?
Yahabu liman yasha'u inasa.
Yahabu liman yasha'u, yana ba wanda ya so inasan ‘ya'ya mata.
Wani ‘ya'ya mata zalla za a bashi, duk sadda kaga an haihu gidansa menene? Mata ne. Shine ya habu liman yasha'u inasan. Yace
ويهب لمن يشاء الذكور.
Waya habu liman yasha'u zukura, yana ba wanda ya ga dama kuma ‘ya'ya maza. Wani duk sadda kaga an haihu gidansa namiji ne aka haifa. Haka yake, kama gidanmu kenan. In dai kaga mutum gidanmu ubanmu ɗaya da shi to namiji ne, banda mace. Ya ce yaya?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan, ko a ba mutum maza da mata kamar ni kaina kenan. Allah ya haɗa ya bani maza da mata, wannan kuma su suka fi yawa ma a duniya, waɗanda ake gauraya mawa a ba su maza da mata. Ta yaya?
ويجعل من يشاء عقيما.
Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, wani kuma Allah ya ga damar ya bashi mara haihuwai, kuma duk abin da ake yayi kuma a ci shi kuɗi. Wani yana Allah na iya azurta shi ma ga kuɗin amma ba haihuwa, sai dai a bashi wannan a ce to wannan ka jiƙa shi da jakkan waƙa sha, ya sha banza. A yi mai ƙarya, kowace ƙarya a yi mashi a ce wannan ka sha da zuma tun da asuba. Eh bana wai tun da asuba, ya tashi ya sha, komai duk ƙaryar duniya a yi mashi, amma Allah ya bashi haka. To ƙwarai kuwa a sha ya wanka ba? Kuma a matan ma Allah na ma wasu haka, wasu ya ba su maza, wasu ya ba su mata, wasu ya gauraya masu, wata mata kuma ya batta haka. Ga su su biyu ne, ɗakin wannan daban, ɗakin wannan daban, wannan na haihuwa, wannan ba ta yi. To tambaya farko shine, kai Allah ya maka wannan arziki da ba a iya sawo shi, shine arziki na haihuwa. Duk ƙaryar uban ɗiya zai ma ƙarya ya ce ai ni na baka ɗiya ba dan na yi tsaye ba auren da ba a yi shi ba, ya ce shi ya baka ɗa. Zai iya cewa shi ya baka ɗa? Babu, wannan kuma babu. To he Allah ya zaɓe ka ya baka abin da ba a sawowa. Duk abin da ka mallaka duniya ba ka sawo ɗa. A ce saye ne ka mallake shi ta hanyar saye, sai dai kai mai wani kallon amma ba kallon ɗa wanda ka haihuwa ba. To sai Allah ya ma arziki ya baka wannan ɗaya, abin da bai yi wa kowa ba, ya zaɓe ka ya baka, kuma ya gaya ma ba kai ke da zaɓi ba, shi ya baka zaɓin sai ka tarbiyyantar da su. Wallahi ka je gaban Allah ba ka yi wannan aiki ba, duk ibadar da kai Allah ba zai saurare ka ba. Don haka ya zama dole ne wurin mu ƴaƴanmu mu zaunar da su. A zaman yanzu auren da ake yi wanda ake kai yara, akwai fa miyagun tsoffi suna nan waɗanda su aikin su zuga matan da za a aurar. Gara kusan wannan. Akwai waɗanda ba ma tsohin ba ne, matan auren ne. Duk sanda za a yi auren wata aikin ta ta zuga in za a kai ta ne gidan kishiya, wata aikin ta ta je ta zuga kishiyai, wata kuma aikin ta ta je gidan da za a ba da ɗiye ta zuga. Wai su wannan sufiƙun dole ne su na ƙasan, in sun ƙi a yanke su mu yi da na sama. Su na saman ai lafiya da ko? To waɗannan in sun ƙi ba da haɗin kai a raba su, kas su raba mana hankali. Da su raba mana hankali mu gara mu raba masu nasu. Lafiya lakum? Akwai matan da suna nan su aikin su zuga. Wata gidan da za a kai amarya in za a tadda wata, to waccan za ta je ta zuga. Wata kuma ta tahi gidan da za a kai waccan ɗin su ce to wallahi in gaya muku ku tashi tsaye, gidan da za a kai yarinyan nan wallahi ba zanne suke ba, hatsabibiya ce. Hatsabibiya ce, akwai bin malamai. Ke kuma uwar ɗiya dama ba karantar da ke ba, ba wata izin da kika san fassara shi ba, ma asaba min musibatin illa baki taba sanin fassarar ba. Ke kuma kin ji an ce inda za a kai ɗiyarki wannan mata akwai bin malamai. Saboda haka abin da ya rage ke ma baki tsaye baki zanne, sai ki ce ma mijin zaki asibiti. Ka san shi asibiti shine ake uzuri, za a ce to Allah Allah sa a dawo lafiya. Ba inda za ta sai wurin malami, malam boka. Ta je wurin shi, to yarinya ce za a wanke kwanan nan za a kai ta, amma an ce a biya zaman da za a kai akwai bin malamai. Saboda haka muke so malam a tashi tsaye, ko me ake so a yi. Ya ce to yanzu duk asuba ki riƙa turo ta nan ana ba ta rubutu.
Saboda haka tun da aka ce akwai bin malamai, waccan ɗin nan ba ƙaramin mushrika ba ce. Idan ta je gidan auren nan fa, in ta yi ciwon kai kishiye ce, idan ta yi ciwon kunne kishiyan nan ce. Saboda haka zancen a ce Allah ya yi abu ma babu, an riga an ɗora ku kan wata hanya ta banza. Don haka duk abin da zai same ta, abin da za a ɗauka waccan ce. To ita ma waccan ɗin an je an tadda ta, an gaya mata, an ce to wadda za a kawo ɗin nan iyayenta ba zanne suke ba, hidda ki za su gidan, ki tashi tsaye. Saboda haka wannan ba tarbiya, waccan ba tarbiya. Don haka abin da ya rage bam ne nan ma za a haɗa. Ita ma an karanta mata wannan banza dohin za a ɗauko ta za a kawo. Saboda haka sadda za a kawo su, kowace hararen kowace take. Don haka ashe wajibi ne wallahi mu zanna mu karantar da 'ya'yanmu da muke haihuwa. An karantar da mace, an karantar da miji, an haɗa su aure, za a samu sauƙi, kuma za ku huta da kuka aurar da su. Amma zancen hutu, ka auri 'ya'yan da baka ba tarbiyya ba, wallahi labarin hutu babu shi kai a rayuwarka. Abin da ya rage kawai hawan jini ya kama ka ka mutu. Amma zancen ka huta babu. To ɗa ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba mai tarbiyya a ciki. Don haka ga bala'o'in da aka ɗora ma kai na wannan hidima, kun yi wahalhalun wannan hidima kuma ba a zauna lafiya ba. Saboda haka kai zancen kwanciyar hankali babu, ga kuma ƙanwa tana tasowa ita ma. Don haka mine ne tarbiyya ta fi mi? Tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Allah mai girma da ɗaukaka da ya gaya mana, ya ce ga mata can, Allah ya nuna mana ya ɗabi'un mata suke na kirki. Fa ja'atu ihdahuma tamshi ala
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Qalat inna abi.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
نجوت. Ka ji magana Allah mana. Faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Kaga al'adar mata na kirki, abin da aka karantar da su shine kunya da mutunta al'umma. To yanzu ƙalubalen da ake fuskanta dalilin rashin tarbiyya, zaka ga mace ta tara 'ya'ya, ta haifi 'ya'ya biyu can, ta haifi uku can, ta haifi huɗu can. Saboda haka waɗannan 'ya'yan dole su samu ƙaramcin tarbiyya saboda ba hannun uwarsu suke ba. Idan duk ɗan da ya tashi kuma ba hannun uwar shi ba, to akwai abu biyu da zai same shi manya-manya. Na farko, ita wannan wadda aka bari renon 'ya'yan nan, kishiyar waccan, tunda tana riƙe da 'ya'yan nan ba ita ta haife su ba, abinda ɗanta zai yi ta hukunta ɗan ta buge shi, to ba za ta iya hukunta wannan yaron ba saboda tana tsoro ka a ce ba don ita ta haife shi ba ne. Saboda haka zai iya yin abu na laifi ta yi shiru don kar ta buge shi a ce don ba ita ta haife shi ba. Kuma idan ta kama ɗan da ta haifa tana bugun shi, in wata za ta zo ta kwaci ɗan a hizge ɗan a zazzage ta a ce ke baki da hankali, kashe shi zaki, me yasa ke mahaukaciya ce? Tun da ita ta haifi ɗan ba ta jin komi, ta san so ne. Amma da za ta kama kuma ɗan wata ta buga, a zo a anshe a zazzage ta, to wannan kuma rigima aka jawo. Sannan kai ma kuma da za ka shigo gida ka tadda ɗan an buge shi mara uwa, zuciyarka sai ta riƙa gaya maka koko dan bai da uwa ne. Ƙwarai kuwa. To don haka ashe akwai ƙatuwar matsala za a yi ba wannan yara salon lalacewa, tunda ita tana tsoron hukunta su, kai kuma ba mazauni ba ne baka gida, to ya za a yi wannan yaro ya zama na kirki? Don haka akwai ƙaton ƙalubale. To amma da yake an raina tauhidi, in ta haihi biyu can, ta haihi uku can, ta haihi huɗu can, sai a ce to ai kaddara ne. Raina Allah. Allah ya faɗi tsarin ka ƙibi, to ka yadda shi ma shiga wuta kaddara ne, tunda tsari ne Allah ya gaya ma ka ƙibi ya sa ka wuta. Kuma bai kamata ka riƙa diba kwalta ba in zaka tsallaka, komi kaddara ne. Saboda haka kai ta tafiya kai yadda Allah ya so haka za a yi. A'a, nan ba ka yadda da kaddara ba, ai komi na Allah ne. Saboda haka shege ka duba, kamata ya kawai kai tsaye in ka tada kwalta ka gitta, ka ban ma Allah lamarin shi, mu sha kallo.
Kuma shagon da kake da shi bakin titi, kakka ƙara sa kwaɗo ka kulle shi. In aka tashi kasuwa, baro shi ka taho, muƙaddari ne, komi na Allah ne. Eh? Nan baka yadda ba, akwai ƙa'idoji da ya kamata a bi. Ƙa'idojin shine na sawo kwaɗo, ko? Yawa, kuma a sa ƙofa mai ƙarfi, kuma a kulle. Idan kuma shagunan sun yawa, a aje mai gadi. To wai ina ƙaddara wai? Sai a tarbiyyanta da gida shine kawai komi ka ce man kaddara ne dan kare da man wayo, ga aya ina gani. Da haka wajibi ne mu wannan terrorist din duk da yake faruwa a ƙasanmu, kidnapping, fashi da makami, wallahi yana da alaƙa da rashin tarbiyya. Ba waɗa da ya katso ya faɗo daga sama, haihuwar shi akai. Matsala ya samu, ba a yi mashi tarbiyya ba, har ya zama ɗan fashi fa, ya zama ɗan kidnapping. Duk bala'in nan da ya ishi duniya, ai daga wannan jami'a ce ta gida tarbiyya. Domin kowane gida da ka sani jami'a ce, babban makaranta ce cikin gidan. Shugaban makarantai shine mai gidan, mataimakin shugaban makaranta shine uwai, monita shine babban wa. Makaranta ce fa a gidan. Shi uba shine shugaban gidan, shi ya kamata, shi ne ake shakka, don haka shi zai ba da daraktin ga irin yadda za a yi riƙa yi. Uwa kuma ita ce in baka nan za ta ce to kaza mai gidan nan ya ce fa, ita za ta yi nuni. Babban wa kuma shi ke hita waje, idan ga wani yaro ya a wajen ya yi wata ka'ida wadda babu ita a gidan ba a sa ta ba, shi zai hukunta shi. In ya ƙi hukuntuwa, ya zo ya gaya ma baba. To amma matsalar da aka samu, tun da ba a ba da tarbiyya ba, ka haifi yaro ka tandarar da shi, a duniyancen baka ba shi ilimi da zai san kanshi ba. Dama kuma ba ma magana wata harkar da ka sani wadda za ka ɗora shi a kai. Saboda haka abin da ya rage ya fa girma ya isa aure, don haka dole shi fa aure zai yi. Kuma auren nan da kuɗi ake yin shi. Saboda haka duk hanyar da zai bi ya samu kuɗi, ko ta gaskiya ko ba da gaskiya ba, sai ya nemo. Dama tsoron Allah zai sa ya gaskiya, baka koya mai shi ba. Kuma aure ne ya gaji yau, idan aka aurar, wanda ya aurar da ɗiyai kuka yake kan ya kashe kuɗi, wanda aka aura mawa shi ma kuka yake ya kashe kuɗi. Idan za ka yi ma ɗanka aure, kuɗi za ka kashe. Shi ma wancan kuma kowa kuka yake. Saboda haka ina inda aka tara kuɗin da ake kukan nan? Suna wurin masu katakan nan da na gaya muku, wanda in ta yamutse su za a saida a yi ƙara ka wurin alƙali ya ɗaure ka. Kuma ni Yahaya Masussuka, wallahi da ana biye ta tawa, duk wanda zai auri ɗiya, gidan shi ne shi zai kwanta. Saboda haka ya sayo mata kayan ɗaki, shi zai kwanta wannan abun fa. Saboda haka ya sayo abun da yake iya saye ya zo ya jera, kuma matar shi ce, shi zai yi mata sutura. Saboda haka ɗiya ka nema na kawo ma ɗiya, zancen ka sa ni in ci bashi bai taso ba, zancen ka sa in ci ramci har in bar gari bai taso ba. In baka ɗiya, duk irin daraja ta mace da mutuncin mace da kiman mace, in ɗauka in baka, kuma kana jira sai na kawo ma katifar da zaka danne ta, kai wani ɗan ne wayo ne? Billahi azimi, duk duniya in gamin Afirka kawai ta gaji wannan abun. Afirka ita aka san wannan, wai a ce kai zaka ba mutum ɗiya, ka sau mai kujera, ka sau mai katifa, ka sau mai kaza. Eh. To kaji. Ba sa yi, ba sa yi. To duk duniya Afirka ne, su ma Afirkan wasu yare ne ke yin abun. Hausa Fulani. Da an haihuwa ma, ai na gaya maka, da ka ga mace ta haihuwa ma ɗiya mace, ta ƙaro, ta ƙara ƙarowa, ta kwanto kura.
Buhun shinkafa da buhun masara ban da gado da katifar.
Sai an sai masa.
Da gado manja da man gyaɗa da taliya da manja duk ka kai.
Kuma ba,
Garar na ƙariya zai fara zugar tambaya.
Magana ta ƙare. To ai baka san babban ƙaton babban laifin ba tukunna. Ai da aka tsara abun cewa aka biye ma mawadata, kai talaka ka ce dole. Yanzu in akwai wadata, duk abin da za ka yi na gama, inda jirgin sama za ka kai ta, babu komi, wadata ka ta kai. Amma kai wata talaka da ke gidan haya, abin da mai kuɗin can shi kake so ka yi.
Kuma shi ba kuɗin kullum gaba yake yi, da ya fara wannan abin kuka isa nan, shi kuma za ku ga yayi gaba ya barko wani abin. Saboda shi kan shi yanzu gadon da ake duk shekara sai an canza mashi launi, sai a ɗan lankwasa shi haka ya ƙara 50,000. Kawai iya wannan lankwasar da aka yi mai dubu ya ƙara 50,000. Eh. Kana Katsina za ka ba da ɗaya, sai dai mu ji an ce ai wallahi ya tafi Abuja neman kuɗi, da yake aurar da ɗiya zai yi, ba shi zai auren ba. To ina jawo hankalinmu, wallahi matuƙar muka bar tarbiyyar da Qur'ani ya koya mana, to za mu yi ban kwana da zaman lafiya kan wani abu kuma wanda ba bauta Allah ba ne. Shi wani abun ba bauta Allah ba ne, bai cikin ka'ida ta ilimi kwata-kwata, bai cikin wani abu da Allah zai tambaye ka lahira, amma kuma kan shi ka gaza zama lafiya. Yanzu ana magana taimakon addini da ake magana kan shi ko, wannan fa aikin lada ne ake yi. Yanzu da an fara wannan magana wani heji kamar an zagi iyayen shi. Da an fara magana to ya za a yi a taimaka a sai motoci a yi kaza a yi kaza, har an taɓa mashi abun da bai iya yin shi. Amma kuma ga wancan aikin wanda ba Allah ya aza maka ba, haka kawai ne. To ina jawo hankalinmu, wannan abun mu sassaƙe shi ko yaya mu samu zaman lafiya. A matsayinku na masu imani za ku aure da 'ya'ya, mutum ya zo yana son ɗiyarka, to kada ku ɗauko makan ku ƙarya, ku sauƙaƙa ma kanku yadda za ku zauna lafiya. Ya san ka, ya san abin da ya zo nema, ɗiyan nan yake nema. Shin yanzu duk wannan kaya da kuke magana, sai aka ce to a kai mashi kowace katifa, a kai mashi kowane kushin, a kai mashi kowane komi banda ɗiye. To bil haƙiƙa me yake nema? Ai ya san inda ake sai da katifa, ya san inda ake sai da kujera, ya san duk inda ake sai da wannan karkitai. Amma menene babban abun? Magana ce ta ɗiya. To kuma inda zaka gane tarbiyya tafi kayan ɗaki, da za a haɗa mashi wannan kayan komi da komi, idan aka kai mashi ita kuma tana iya soka mai magana ɗaya, wannan kalmar ta sa ya sake ta, ya bar kallon katifai, ya san za ta taho da katifan nan, za ta taho da gadon, za ta taho da komi, amma dalilin wannan magana sai ya sake ta, ya haƙura da katifai. Darajar katifai bata sa ya ƙyale ta ba. Kaf kayayyakin nan bai sa, ashe kaga tarbiyya tana gaban wannan kayan. Kuma idan za a kai mace mai ɗabi'a mai halaye, ba a kai ta da wannan kayan rikitan ba, dalilin ɗabi'a ta da halayenta, wallahi sai ai ta auro wasu ana sakin su, ita tana nan saboda halinta mai kyau ne. Eh, kuma dalilin halinta da ɗabi'a ta duk abin da Allah ya hore mashi zai iya mata, in ma Allah ya wadata shi wannan kayan rikitan duk zai iya sawo mata, saboda kyakkyawar ɗabi'a da hali. Ai a har kullum hali shine ɗungurum ɗan adam. Ai shi yasa Bahaushe in mutum yayi wani mugun hali sai a ji ai wannan ba mutum ba ne. Ba ana nufin aljani ba ne ko kaza, a'a, ana nufin abin da ke sa ya zama mutum na kirki ya roshe, don haka ya tashi daga mutum. Abin da aka san mutum ɗabi'a ta mutane, to da yayi ɗabi'ar dabbobi sai a ce wannan ai ba mutum ba ne. Kuma mutum na ba da haushi ma a ce wannan dabba ne, dalilin haushin da ya ba da. Ashe kenan da zaka zanna da ɗiyarka, ka koya mata tarbiyya, ka koya mata karatun Alƙur'ani, wallahi azimi ka bata jari da ko ka mutu ba za ta wulaƙanta ba. Amma idan wani abu ne kake mata na gata, kana raye ne yake, radda ka mutu wannan abun babu shi. Kuma idan ka bata tarbiyya mai kyau, ba ita kaɗai ka ba ba, ita ɗiya mace in an bata tarbiyya al'umma ne aka ba, saboda ai ita ce uwa al'umma. Zaman da 'ya'ya ke yi tare da uwa ya fi wanda ake yi tare da uba yawa, har lokacin da za su girma, hatta iza falamma balaga ma'ahu sa'aya kenan, kafin su kai matsayin da za su zo su kama ma shago. To zaman da uwaye suke yi da su sun fi naka yawa. Domin idan ka tafi wajen aikinka ko kasuwa ko hudodinka na rayuwa, sadda za su sai makaranta ita za ta kintsa masu. In sun dawo daga makaranta kuma littattafan nan ita ce za ta ɗauka ta riƙa diba musu, ina asamin da aka basu, ina wani da aka yi musu, ina ne aka basu hadda, ina ne aka ce su karanto shi tilawa gobe za su kai. Saboda haka ita ce za ta duba littattafan nan, kowa ya zo ya biya ga uwa zanne. To matsala ai jahila ka auro tun tashin farko tukun. Eh, tun nan aka samu matsala. Eh, saboda haka zancen a kawo su dawo makaranta ta buɗa ta nuna musu asamin ko ta nuna musu wata hadda da aka basu in ɓangaren boko ne da na Arabic, babu wannan, bata sani ba.
Kawai sassaƙo ɗiya aka yi aka miƙo maka. Abinda ta iya daga habaici sai gugar zana. Idan aka kawo wata, an aka kawo mata abiyar zama, ta ce to alhamdulillah, mu dai mun gode ma Allah tunda ubana bai taɓa satar rogo ba. An kawo mata wani labari kenan na kishe. Abinda ta iya ta so ko maganar da za a ji haushi. Zancen a zanna a jawo ayoyi a ce to ai dama Allah a cikin suratu kaza ai yayi bayani ya ce kaza ya ce, duk wannan bata san wannan ba kwata kwata. Kuma wannan abun matsalolin ana fama da su har cikin gidan. Zaka iya zuwa gidan imanin ka auro kuma ka tadda akwai wannan ciwon. Ka san wannan. Saboda haka akwai faci da gyaran huska yana nan gabanmu, mu tashi tsaye. Wallahi azimi abin da muka ɗauko muka ɗora wa kanmu bai cikin abin da yake na wajibi, amma ban taɓa ganin al'umma da ƙwaƙwalwarsu take so ta buga akan zancen al'amurra na rayuwa aure wallahi kamar Hausa Fulani ba malam. Saboda yanzu za ka samu dama ɓangaren control wajen tara iyali babu wannan control ɗin. Kana iya ganin mutum da mata biyu ko mata uku gidan haya, shi wannan ba matsala ba ne wurin shi. Yawwa, saboda haka da ya samu kuɗi ma zance ya tunanin ya zai ya biya ma 'ya'yan shi makaranta su zama mutanen kirki. A'a, da ya fara samun kuɗi shi na aure ne fa. Iyalin da suka yawa ya gaza tarbiyyantar da su, ya gaza biya masu kuɗin makaranta, wasu ne yake son ƙarawa. Ka riƙe da kayan mahaukaciya, idan ta ɗauko ta gaza azawa ya take yi? Sai ta ƙara. Kuma dama wannan hadisi ne ya bayani, ya ce idan talauci ya ma yawa ƙara aure. Ya ce in ya ƙara ƙaruwa, hadisi ya ce ƙara. To kai ka san tarbiyyar ‘ya'ya tana da buƙatar ‘ya'ya, tana da buƙatar kuɗi, amma yanzu abin da muke son tarbiyya mu wata kyauta muke so ta banza. Maimakon ka yayi ne yanzu ka san a da akwai tausayi da hangen nesa da tunani na al'umma. Idan kuka ɗauki yara kuka kai su irin makarantar allo, za ka samu kowane yaro yana da gidan buƙa da zai je ya yi masu aiki, a bashi abinci, ya koma wurin karatu kan lokaci. Yanzu ko duk wata bariki da ka sani ka je ka zanna, ba wani ƙarhe ko minti da ba za ka ga almajiri yana gittawa wurin ba. Maganar Laraba ko wai Asabar ko Lahadi ne kun karatu, ko daidai sallar azahar lokacin da an zanna karatun azahar, ko kuma daidai da safe kan kowane minti sai kaga almajiri yana gittawa, yana zaman siɗin tsire, yana zaman siɗin shayi, yana ƴan sata sata, duka ba maganar ya je ya zanna ya karatu. Wallahi al'azimi sai dai kin Allah ya saka ƙaryata ni, wannan magana ka san da ita. To shi karatun shine bai canzawa, amma tsarin neman shi dole ya canza wallahi. Ka je ka ɗauki yaro ka kai shi inda in aka je kwata-kwata duk time ɗin da ka sani yana can wurin bara. Dan Allah ka je bariki, ka je ka zanna gehen titi, duk minti sai ka ga almajiri. Har kira nake in tambaya in ce kai ba a zanna makaranta ba yanzu, makarantar ku karhe nawa yanzu? Shekara ka nawa? Wani ka je ya ce ma shekara 5, wani ya ce ma shekara 6. To tambaye shi da Allah ce ya biya ma halatta alal lisan. Alquran bai iyawa. Zai ce ma shekara shi 6 kuma ka ce karanta kuluhiya bai iyawa. Amma ga yana zaman siɗin tsire lokacin karatu, kuma zai iya kwana 3 wallahi wani bai koma makarantai ba. Kuma idan aka ɗauko su aka kai kawo su, gaya mani ranar da ake ɗauka su a maida. Da haka abun yana da buƙatar kuɗi za ka sa ka tarbiyyantar da 'ya'yanka. Zamani ya canza, wanda za a je a yi bare gidajensu, su ma ta 'ya'yansu suke da kyar ba su iya ci da 'ya'yan. To tun da su ma ba su iyawa, rayuwa ta yi tsada, ina ga magana su riƙe ma ɗanka kai da ka aika shi? Kai wajibi ne Allah ya aza maka. To su ma waɗanda ka tura ma su ci da 'ya'yan, su ma ta 'ya'yansu suke yanzu. 'Ya'yan nasu ma ba su iya riƙuwa wurin su da kyal. To sai kuka tura 'ya'yan su je su riƙe maku, ina za su riƙe? Shi yasa yanzu almajiri kan ai mai taimako ɗaya an mai zagi 10. Kuma yana da uwa, yana da uba, an tandarar da shi.
Don haka ba a gwada mai tausayi ba, ba a gwada mashi imani ba. Wajibi ne tun da Allah ya wajaba maka, ya ɗora maka su, wallahi tallahi ka ba su kulawa. Idan ka ɗauke su ka kai su makarantar allo, to ɗauki abin da za a riƙa ciyar da su ka kai ma wannan malamin na allo, su gama su ci abinci, su zanna su yi karatu, su kwama allunan su. Yanda Allah ya ɗora maka ciyar da su ɗin nan, wallahi azimi babu wani dalilin da zaka ingiza su su je ba su da garantin ɗin abin da za su ci su rayu. Wallahi tallahi ba daidai ba ne. Kuna da gardi, a haɗa ‘ya'ya a bashi ya tai da su makaranta, a riƙa aika mashi da abin da zai ci da su su yi karatu. A can inda aka tura shi a garin, idan da dama ku biya su a sa su boko, kada zamani ya tsere masu, su dawo boko su zanna su yi Qur'ani gaban gardin da sahe, su shirya kuma su tai bokon. Ranar da muka zo muna wannan wa'azin, su zo su yi turanci, sannan su miƙe su isar da saƙon Allah, su buga ta Facebook a kwamfuta, sun yi ilimi, ba a tsere masu ko ina ba. Amma zancen ku haɗa gardi da ‘ya'ya ba ku ba shi abin da zai ci da su ba, wallahi al'azimi wannan abun yayi nisa, yana jawo taɓarɓarewar yara. Shi kuma wai haƙuri kake yi, ai da yake ‘ya'yana suna wurinsa, ka ɗinki nawa kai mai shi da ka ba ‘ya'yan tukun ma tunanin ka ba kai ka taimake shi, baka ba shi wa abin da zai ci da ‘ya'yan nan ba, shi kanshi baka taimake shi da suturar da zai sa ba, amma wai kuri kake ka ba shi ‘ya'yanka. Shi yasa ai wani in yaga kuma wannan renin wayon ba inda zai burki sai Birnin Gwari ya iza su gona. Billahi lazi yayi wake. Eh, wake da kaka ta birgiro buhulla tunda ba ku da hankali. To ka tara ba ya'ya baka taimake shi da komai ba duniya. A daidai da ɗan abin da zai ci ɗan baka ba abin da ɗanka zai ci ba, balle shi ka ba shi wani abu. Kuma shi ma ka tabbata ba da ƙarfi aka yi shi ba, yana ci yana sha, kila hada mata gare. Babu kila. Ta haka ashe ina jawo hankalinmu, tarbiyya tafi kayan ɗaki. Saboda haka akwai malamai da dama, zan taka burki a nan, muna fata Allah shi taimake mu. Karatu kuma sai mun haɗu a birnin Yamai. Eh? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة مسلمي، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Asabar, 9 ga watan 2, shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari na Maraban Jos a Kaduna State a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma mun zo ne dalilin Wato biki na saukar ɗalibai waɗanda suka sauke Alƙur'ani. Muna fata Allah ya sa an yi na tsoron Allah ɗin. To, wannan wa'azi ta'aqibi ne dangane da wa'azin da muka yi a garin Suleja wancan sati da ya gabata. Idan ba a manta ba, me taken wancan wa'azin? Tarbiyya ta fi kayan ɗaki. To yau kuma kamar yadda muka yi hattara maza da hattara mata, shi kuma na yau takensa shine zaman lafiya ya fi kayan lefe. Na farko, duka wannan magana ɗungurin magana ce ta aure. In aka ce aure kuma, to ana so a gaya ma ana magana ne akan ɗan adam, domin aure shine ɗan adam, ɗan adam shine aure. Ba wata dangantakar da ta haɗa uwarka da ubanka sai aure. Kai ma ba wani abu da ya haɗa ka da uwarka sai aure. Ba wani dangantakar da ke tsakaninka da ubanka sai aure, shi ya jaza abun duka. In aka tadda mutum uku zanne, ga ka ga uwarka ga ubanka, ku uku, ba dangantakar da ta kai wannan ƙarfi, kuma ba abun da ya ƙulla ta sai aure. Aure ya gaji za ka iya zuwa tsinken ka gari baka da kowa, kayanka ka iso da shi a jaka, baka san kowa ba kuma kowa bai san ka ba. Ana nan sai ka zo garin nan kana ta hidindimunka na rayuwa, kila ka zo neman kuɗi ko ka zo karatu, karab sai ka yi aure. Idan ka yi aure, tashin farko wannan mata duk inda danginta suke kaf sun koma danginka. Kai kaɗai ka zo, amma danginta kaf sun koma danginka. Ana nan sai ka zo ka haifi ‘ya'ya. ‘Ya'yan da ka haifa maza da mata, mazan su auro mata, matan kuma ka aurar da su ga maza. Duka dangin wannan wanda ka auro ma ‘ya'yanka sun zama danginka, waɗanda ka ba su ma sun zama danginka. Kana iya zowa mutum 100 su taru, duka danginka ne, kuma ba su iya kankarewa jikinka. Me ya sala? Aure ne, da kai kaɗai ka zo. Ashe idan aka ce aure, to an ce ɗan adam ɗungurum ɗin shi. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaji mana gidan kuri mana. Ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta maku mata daga jinsin kanku, ba a yi su daga wani jinsi daban ba. Ya ce me dalilin aure? Ga abubuwa guda uku wanda aka gina aure da su, idan ba ɗaya babu aure. Ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa a matan. Shine wannan auren shi zai jawo maka natsuwa, hankalinka ya kwanta, ka daina kalle-kalle, ka bar yawan yin mafalki, ka bar dube-dube, hankali ya natsu, hankalinka ya dawo wuri ɗaya. Sai Allah ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, sai ya sanya tausayi da ƙaunar juna. Tausayi daban, ƙaunar juna daban. A daidai lokacin da kake ƙaunar mata kake so ka aure ta, akwai abubuwa da dama wanda ya jawo ƙaunai. Wasu suna gaba, wasu suna baya, to duka za su wuce a bar tausayi wurin. La sa ka gane karatun ba sai amma dalla dalla ba. Ka san wani sai an ce mai alif an baki wau zal ba alif baki sannan yake ganewa. Aka ce ma wasu na gaba, wasu na baya, amma duka za su tahi, tausayi ya maye gurbin wurin. Idan ka san kanka kuma ka san abun da kake yi, dalilin albarka haihuwa za a iya matakka wadda ta aure ce kuna ƙauna juna ta yi ma wani abun, duk abubuwan sha'awan sun wuce, amma tausayin shi zai saka ƙyale ta. Shine Allah ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha, ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. To me yasa karatun nan muka ce taken shi shine zaman lafiya yafi kayan lefe? Na farko, Kamar yadda muka yi karatu a can muka ce to akwai abubuwa da dama wanda Malam Bahaushe ya ɗauko ya rataya ma kanshi wanda bai cikin bauta Allah, kuma wannan abun ya hana ya zanna lafiya, kuma shine sala hawan jinin shi da salan mutuwar shi. A matsayinka na talaka, zancen mai kuɗi daban, zancen talaka daban, domin duk abin da muke magana an ɗora ma kai, idan kana da wadata, in za ka iya linkin balunkin nashi ba haramun ba ne, amma babu dai ka ɗauko hidima ka ɗorawa kanka, to wannan baya daga cikin tafiyan musulunci. Musulunci addini ne mai sauƙi. To sai ya zamto ba hidimar addinin ba, ka ɗauko hidima ta rayuwa wadda ta hi ƙarhinka, ka ɗorawa kanka, har ta raba ka da addinin ma ɗungurum. Yau an wayi gari idan kana da ‘ya'ya mata, abun kunyarka shine ka aurar da su babu yawan kayan ɗaki, amma baka jin kunyar ka aurar da ita ba ta yi izu 30 ko izu 40 ba. Baka jin kunyar bata da hadda ƙur'ani ko kuma bata da tilawa ta izu 30 ko kuma bata da fassarar izu 10, wannan bai cikin matsalarka. Amma in ya zama ga kwanaki suna matsowa baka da kuɗin gado da katifa, muka ce to wannan yana sa ka kwana ba kai bacci ba, kuma ranka ya ɓaci, kuma hankalinka ya tashi. To yanzu me yake samun mu? Shi namiji za a same shi, shi kuma gaya ya isa aure, shekarun shi sun kai, amma kuma bai da kuɗin da zai haɗa lefen nan da zai je ya yi aure, saboda idan ya je nema abu biyu yana faruwa. Kai iyayen ɗiya suna jira su ga mene ne za ka kawo. Na farko ana jira sai ka yi akwati shidda ko bakwai ka dankaro su da kaya, kuma jarin ka kaf lemu da mangoro kake sai da cikin baro. Ko hada baron aka hada ba su wannan kuɗin. Kuma gashi ka isa aure, shekarunka sun kai. Kuma kana iya idan ka tashi auren, wannan abun da zaka kashe a lefe da abun da za a kashe a kayan ɗakin, in aka haɗa kuɗin kaf suna iya kai wajen naira 800,000 ko miliyan 1. Abun da uwar ɗiya da uban ɗiya da kai kuka kashe, sai a je a kama gidan hayan da duka gidan ma bai wuce 800,000 ba, ku kama ɗaki ɗaya ku haɗa waɗannan kayan sun kai miliyan 1, kai kuma jarin ka bai kai 100,000 ba. Ban taɓa ganin hauka irin wannan ba. To mu dawo mu kalli musulunci. Allah yana gaya mana tsarin musulunci in aka bi shi, amma ba a ce neman aure wai ba a yin shi da kuɗi ba, ana yi da kuɗi, amma daidai ƙurji daidai ruwa, in ji Malam Bahaushe. Dama Allah da ya lissafo matan da ba za a aura ba, sai ya ce to wa ahalla lakum ma wara azalikum.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين.
Ya isa. Sai Allah ya ce to bayan waɗancan mata da Allah ya lissafa waɗanda ba a aure, sai Allah ya ce to wa ahalla lakum, Allah ya halatta maku ma wara azalikum, waɗanda ba waɗannan ɗin ba. Da mi ake nema su? Sai aka ce an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da kuɗinku. To da aka ce bi amwalikum, da kuɗinku, an iyakance kuɗi? Ba a iyakance ba. Saboda haka talaka ya yi gwargwadon talaucin shi, mai wadata kuma ya yi gwargwadon wadatar shi. Domin soyayya Allah yana iya azata kai matsayinka na ɗan talaka, ka ga ɗiyan mai hali kana so, kuma ya zama tana son ka. Idan shi wancan mai hali ya ce zai ma komi, wannan Allah ne ya ci da ka. Amma a halin da ake ciki yanzu, a matsayinka na marashi talaka, duk abin da wani ke yi ka ce kuma kai ma wannan sai ka yi shi. Domin daga fara neman auren kafin a tare ma dama an kashe auren. Tashin harko kai da aka kai wannan kayayyaki an zo dama har taro ake yi na shari'a na ganin lefe, ko ina unguwa da unguwa za a zo ana leƙawa a gani, sai a leƙa a ce to ai ba ma wani abin kirki yayi ba. Sannan kai ma uban ɗiya sai ka sawo katifa daidai ƙarfin ka, sai a ce to ai ba ai ko ɗakin ma in ka je ba komi, sai a ce to ai uwar ɗiyan ma ba ta yi gara kirki ba. Ita kuma ɗiya ba za ta yi murna an kushe iyayenta ba, kai ma ba za ka yi murna an kushe abin da ka kai ba. Saboda haka sadda za a kai auren dama gawa ne, matacce ne.
Amma da kowa ya yi haƙuri ya sassabto, mun kalli tsarin ka tsaya daidai inda Allah ya aje ka, sai kai rayuwarka mai kyau gwargwado. Kai a matsayinka na mumini ka yi imani, da ka je neman ɗiya, me ka je nema? Ɗiya ka je nema. To kai kuma ka san wurin wanda ka je neman ɗiyan nan, kuma kai ma ka san wanda ya zo wurinka. To ku haɗu ku ruha ma kanku asiri. Wannan kayan haukan da za ku taro a matsayinku na talakawa, da haɗawa aka yi aka neman ma jari, aka samo gwargwadon abin da za ka riƙe ta, ka ci gaba da nema. In Allah ya baka wadata, duk abin da kake son yi mata matarka ne sai ka yi mata. Amma abin mamaki, kayayyakin da ake harhaɗawa fa a tula su a kai ɗin, kai fa za a sake maido masu. Idan aka zo aka buɗe akwatin, ya kai abin da ke ciki ya kai wajen 400,000, kai kuma na gaya ma jarin ka bai wuce 100,000 ba. To yanzu sai tafiya ta tafiya, mutum zai loda kayan lefen ya kai, dama ramce ne a amso waye. Idan aka kai bayan kwana kaɗan sai ka ji an ce ai an sace kayan lefen, shi ya ɗauke su ya je maida su. Billahi lazi shi ya ɗauke su ya maida su. Aure yana nan da darajar shi da ƙima shi, ba muna karatu don rage mai daraja ba, domin akwai ma wanda ya ba da sadaki, sadakin da ya ba da kiyoye na shekara 8 ko 10 a matsayin sadaki. Ya ce, qala inni uridu an unki haka ihda
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
fa inatmamta wa ma uridu satajiduniya. Qala zalika
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
ayyama lajalain ayyama lajalaini qadaitu, ya ce fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. To nan Annabi Musa ne lokacin da ya je kiyo wajen wani dattijon kirki. Dattijon kirkin nan ya ce to inni uridu an unki haka ihdabnatayya, ya ce ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘yan matan nan nawa guda biyu. Hataini, ya ce ka gan suna. Ala an ta'jurani, akan kai mani aikin lada, shine kai mani abun aikin lada shine kai mani aiki in biya ka. Samaniya hijajin, na shekaru guda 8, kai man kiyo na shekara 8 a matsayin sadaki. Yace amma fa in atmamta ashran, in ka cika shekaru 10 fa min indika, wannan don kanka ne. Amma wa ma uridu an ashukka alaika, ni bani so in wahalar da kai kiyon shekara 8 ba. Sai ya ce amma ni ba ni son in wahalar da kai, don haka koda to yanzu tun da ya kiyon nan na shekara 8 daga gardama kuɗin magi ya sake ta, dole ya riƙe ta da mi, ya riƙe ta da daraja. To yanzu idan ka ce to dalilin haka bari ka tsawwala, bari ka ba da wahala, to yanzu abin da ke faruwa, yadda mijin ke tsuwa yayo auren, shi ma uban ɗiye kuka yake yayo auren. Don yanzu uban ɗiye ya ma fi angon kashe kuɗi. Da haka za ka samu duka kukan ake yi, uban ɗiya na kuka, uwar ɗiya na kuka, shi ma angon yana kuka, uban angon na kuka. Ina kuɗin? Suna can an tara ma katakai da masu kayan lefe. Za ka gama wannan haɗa kayayyakin, sannan kuma ka ta yi awon abin da za ka ci. Shi wannan wanda zai auri ɗiyan, bayan ka tara wannan kayayyakin fa sai ka kai mai taliya da garwa manja da wane ne, komi da komi. Kai kuma gidanka baka da kwano 3 lafiyayye na ci. Da haka don Allah, ina hankalinmu yake, ina tunanin yake? Wannan abun wa mun fifita shi fiye da addini, ba a kwatanta shi da addini. Idan aka yi ma ‘ya'ya ba tunanin ka tarbiyya da ya za ka yi ka koya masu addini, ya za su yi su san Allah, ya za su yi su san littafin Allah Qur'ani, ba wannan yake gaban ka ba. Ya za ka yi ka hita kunyar su, ba kunyar lahira ba, ta duniya yake magana. To wannan yana daga cikin Allah ya gaya mana nau'in tsarin rayuwarmu, mu ne muka watsar. Hatta abincin da za a dafa gidanka, Qur'ani bai tsaya ba, wallahi sai da ya gaya ma yadda za a dafa shi. Shine wallazina idza anfaqu lam yusrifu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
To littafin Allah Qur'ani bai ban mu kara zube ba. Magana fa yadda za ka yi sai da Allah ya faɗi iyaka ƙarar da magana za ta yi. Ana zanne dai ana hira sai da Allah ce wa qasri fi mashika wa ghudud min sautik. Daidai da tahiya sai da Qur'ani ya koya maka. Ya ce wa qasri fi mashika, wurin tahiya ka tsakaita, ka riƙa tahiya fagan fagan a riƙa cashe musulmin nan ma ba su da hankali. Kuma ka riƙa sando arna ya rena ku ya ce wannan an haɗa 10 he masu bugu ɗaya. Allah ce tsaka tsaki za ka yi. Sai ya ce kuma waghdud min sautik, sannan ka rumtsa sautin ka, shine kada ka riƙa magana ta wawaye daga nesa a riƙa cewa wai can ba magana mati nike ji ba kau. A'a, kai wa musulmi ne, an koya maka magana ma yadda za ka yi ta. Kuma kakka riƙa yi ƙasa ƙasa ta munafukai ce wannan wanda ba a jin abin da kake cewa. Qur'ani bai bakka ba. To nan abincin gidanka ne, ai ba mamaki ka ce to wai ba ni na wahala na nemo abuna ba. Ai da kai da abincin na Allah ne, ya gaya ma yadda za ka yi, kana ƙetarewa ka yi laifi. Ya ce mumina su ne iza anfaqu, in za su ciyar da abinci a gidansu, lam yusrifu, ba su barna. Ana cin kwano biyu ka ce a sa uku, ai tsaka tsaki. Kuma walam yuqtiru, a wata qira'a walam yaqturu, ba su yin kwabro wajen ba da abincin. Ana cin kuma kwano ɗayan ka ce a sa rabi, shi ma ba a yi. Sai Allah ce to ya za ka yi? Wa kana baina zalika qawaman, tsaka tsaki za ka yi. Wannan fa abincin gidanka ne. To ina kai yanzu da ka ɗora ma kanka wahalar ta tahi ƙarhinka? Ni na ga wanda ya sai da gidan shi ya ma 'ya'yan shi aure, kuma kafin shekara 2 ta cika duka matan biyu an sako su, kuma sun zo sun tadda shi nan gidan haya. Katakan da za a aje waɗanda ya sau wani haukan babu inda zai aje su. Shi yasa yanzu dole ga yanan fa muna ta gaskata kafurai, don Allah ne ya gaya mana kafurai wa idza bushira ahadun bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Allah ce da kafirai da an haihuwa musu ƴaƴa mata bakin ciki suke yi. To kai ma yanzu can zuciyarka he dai ka ki gaya min, amma na gaya ma idan dai matarka ta haiho mace ta ƙaro mace ta jero uku ta kwanto ma kura, sai dai Allah ya tsare ka. Dan ubanka zaka ci. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wanda ke tawo haka.
To he ka tambaya wannan abu ya aza maka Allah? A'a, kai kawai kuka shawara kuka aza maka kanku. Saboda su masu katakan dai ba tsayawa za su yi ba. Na gaya ma duk shekara wannan gadon da kuka saya 300,000 sai a ƙara mai lankwasa haka ya ƙara 50,000, a ce a yanzu 350 yake. Kuma ita uwar ɗiya tana nan dole he ta saya saboda ka ai mata gori, dole duk yadda za a sai ta saye shi.
Kunya duniya.
Don haka za ta tura ɗiyar talla. Allah kuma ya ce wala tukrihu fatayatikum.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Wa man yukrihunna.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Kaji Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kar ku yadda ku tilasta wa ƴaƴanku mata, ku tilasta su akan su je su yi ɓanna. In aranna tahassunan, in sun nufin katanguwa, aka ce mine ne dalilin ku? Litabtagu ardal hayati duniya, wai kawai dan kuna son duniya. Dalilin haka za ku tura ƴaƴan su je su yi muku talla, su nema muku da tsinin tsiya. Shi yasa ai su ma yanzu samarin suka gano aure dai in za a yi sai Allah he eh lalle lalle sai an yi shi, sai an yi kuma mai muguwar tsada ko a yi maka gori. To magana ta ƙare tunda dai haka ne, su ma samarin sai suka gano. Shin ƙoƙo auren nan in an yi dummi ake so a yi? Mu'amala ake so a yi ta jima'i, iyakar shi kenan, duk kewaye kewayen da ake iyakan magana kenan. Magana kenan eh.
To da dubun shi biyu sai ya yi wannan abun.
Shi kenan ba ya kashi kuɗin.
Ɗiya kuma aje taka ce.
Allah shi kiyaye.
Da dubun shi biyu sai ya wannan, ba kun ki bashi ba, kun ce sai yayi lehe, sai yayi wannan bala'in. To ɗiya ai dai ba za ka rataya ta ka riƙa yawo da ita ba. Ka tura ta ai da ma talla ko?
Rasa.
Ka tura ta talla. Ga kuma sharrin 080. 080. Ka san a zamanin yanzu ba alkhairi da sharri dunkule wuri guda haɗe kamar waya. Alkhairi ne da sharri dunkule. Duk girman kidnapping ita ta zo da shi. Don in aka kama ka ba lamba waya, ya za a yi waya da kai a ce a ba da kuɗin? To ya za su yi da kai, sun san kaya ne ai. To ga sharrin 080. Kuma ita wannan yarin akwai wanda za a je neman ɗiya shi, wallahi dalilin ya san bai da yadda zai haɗa wannan kayan bala'in, shi zai sala a rusa magana auren ma, saboda ya san bai da yadda zai yi. Mun sha gani ya fi a ƙirga, domin bai da wannan abun da zai yi wannan hidimai, kuma ita ce za a goranta mashi, kuma yana jin tsoron jin wannan kunyar duniya. To ni shawara ta kullum ina gayawa mumine, idan kowa in tahiya ta kai kilomita 1000 da taku ɗaya ake fara ta. In kuna iyawa waɗanda suka yarda da ƙur'ani, mu gyara wannan tsarin. Mumini ya zo yana son ɗiyarka a matsayinka na talaka, shi ma talaka, to ku haɗu ku yi shawara, ku ruhawa kanku asiri, ku rabi da abin da duniya za ta faɗi, a rabu da tsegunguman mata. Shi za a kai maɗiya ɗaya kira shi. Idan ka zo a tattauna a magana, ɗiyata kake so, eh, ka san ni na san ka, ƙur'ani ya haɗa mu. Saboda haka ban azama wannan kayan hitina ba, a matsayinka na talaka kai za ka je ka ne, kamar yadda na gaya maka, ba daidai ba ne kai da za ka ba da ɗiya. Wai shi wanda za ka ba ɗiyan nan kana talaka, amma jira yake fa sai ka kawo mai katifa, ka kawo mai gado, ka kawo mai kaza, abinda babu shi falon ka kai ma. Baka da shi fa kai ma. Amma duk sai ka sai mai wannan karikitan ka je ka kai mashi, kuma bashi za ka ciyo, bayan ya je ya kwanta da ɗiya, kai kuma a zo neman ka baka da kuɗin ka gudu, ka bar mai ɗiyanka suna kwance, kai kuma ka bar garin. To tashin farko kai za a kai ma ɗiya, eh, wai amma kai wanda za a kai ma ɗiya fa, hatta cokalin da za ka ci abinci fa jira yake kai za ka kai mashi, butar da zai alwala kai za ka yi, bokinin da zai wankan ya kwanta da ɗiya ka kai fa yake jira ka kai mashi.
Abin yawa.
Duk abin da ka sani fa kai yake jira kai mai wannan abun. Za ka aure man ɗiya, eh, to tun da gidanka za a je, duk abin da kake iya saye a matsayinka na mai gida, saye abun ka je ka jera a ɗauki ɗiya a kai maka. Wannan suturar dama kai za ka yi mata. To maimakon wannan kayan lefen, yi mata kayayyakin ɗaki. A je a kai maka ɗiyar da ka nema da kayan da za ka yi amfani da su gidan. Maganar sutura ai matarka ce, ka ci gaba da yi mata. To amma abin farko dama ba a gina kan tsoron Allah ba, ba mai tuno alkhairi sai sharri. Da ka fara wannan magana, uwar ɗiya za ta ce to ai wata rana goranta mata zai yi, radda aka samu matsala fa ai zai goranta mata ya koro ta, tun da dama ba ta riyo alkhairi ba. Dama ana ɗaura auren abin da ake tunowa sako shi. Shi yasa da haka ba za a tuno wani abin alkhairi ba, sai a ce to ai zai goranta wata rana.
Ba a tunanin ma zai sake mata wasu.
Amma kamar yadda muka ce, idan matsayinka ya kai, in jirgin sama za ka sawo na yo mata cefane, kai uban ɗiya, sayi ka ba ta a riƙa yo cefanen cikin jirgin sama, ai arziki ne. Shi Ƙur'ani ba wai gaba yake da arziki ba, amma kai almubazzaranci, abu mara amfani, wala tubazzir, Allah ya gaya maka.
ولا تبذر تبذيرا.
Innal mubazzirin.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya hana almubazzaranci, duk da malamai sun ce duk abun da Ba wani abu na haramun aka saya ko giya ko caca, to bai cikin almubazzaranci, ba haka ba ne. Duk wani abu da ka sani bai da mahimmanci, ka bashi mahimmanci, ka ɗora shi fiye da farilla, to wannan abun ya koma almubazzaranci. Bari ma misali ka gane. Kama a ce jarin ka 100,000 ne, shi kake gaba da baya, wannan 100,000 su ka mallaka. Yau sai kayo dage-dage da roɓoshe na 20,000, ka sayo kaji da kwai da kanun awaki aka ci na 20,000, gobe na 20,000, aka yi kwana 5. Sauran nawa cikin 100,000? Ka gaya min in ba almubazzaranci ba ne. Amma cikin abin da ka sau akwai haramun? Wallahi tallahi ka gane yadda iskanci. To shi ma wannan abin irin shi ne, kamar yadda na yi misali, ku tattara kayayyaki ku saya sun kai na dubu. Akwai yanzu wani in zai yi aure, yana son auren kuma ya balaga, amma dalilin kalmar lehen nan ya haƙura da auren wallahi. Sai dai ya ta ‘yan su ɗin su duk wani lungu mai ɓulewa ya san da shi, wanda bai ɓulewa ma ya san da shi. Gaskiyar magana mu sauƙaƙawa kanmu. Ita kanta ɗiyar kafa da ta zama baligan nan aure take so. Ka tabbatar da wannan, ka san da sani, yadda dai ka san kanka kai ma lokacin da ka balaga auren nan kake so, to ɗanka shi ma in ya zan baligi haka yake so. Haka ita ma ɗiyan nan haka take so. Don haka wata dole sai a liƙa da an yi magana a riƙa cewa makaranta take, ƙarya ne, ba maganar makaranta ba ne. Kuɗin da za a tara a yi wannan kayan ke babu. Amma Allah bai gaba da arziki ba, domin Allah yana gaya mana waɗanda suke da wadata. Ka duba Annabi Muhammad, ba ma gida ɗaya ba ne, shi kowace mata gidanta yake mata. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Ji karatun, ya ayyuhan nabi'u, ya kai annabi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku musulmai masu imani, la tadkhulu buyutan nabiyyi, kada ku riƙa shiga gidajen annabi barkatai, illa an yu'zana lakum, sai in an maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci. In ya ce ku zo ku ci abinci, wannan ku je. Shi ma ghaira nazirina inahu, ba kuna saurare kuna jiran lokacin nuna abincin ba. Shine nazirina inahu daga ana ya'ani, alam ya'ani lillazina amanu, lokaci bai yi ba. Shine ghaira nazirina inahu, ba kuna zuwa cikin gidan ku jira a gama abincin ba. Kenan annabi mai kuɗi ne, mai gidaje, wanda kowace mata da gidanta, kuma ai tururu a shiga gidan a ci abinci, kaji wadata. To ina hadisin da ya ce annabi ya rasu bargon shi na wurin jingina wajen Bayahude? Ƙarya shi ta sha ƙarya. Yau ba ta zuma muke yi ba, yau ba ta bayan gida muke ba, cikin gidan muke kakkaɓe ƙura. Bayan gida mun ɗan dakatar da shi kaɗan. To ashe Ƙur'ani ba yana gaba da arziki ba. Kaji annabi, idan da wadata kenan zaka iya ka gina gida na musamman, kowace mata ga gidanta, ko kai katon compound in kana da hali, can ɓangaren wance ne, can ɓangaren wance da 'ya'yanta, can ɓangaren wance da 'ya'yanta, kai kuma kana tsakiya, ga naka gidan part ɗinka, can baya kuma ɓangaren yara. Kwarai ko su ma ana masu wurin su na daban, har ma aka ce in za su shigo sai an tambayi izini. Ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Da kyau. وحين تضعون Thalathu.
ثلاث عورات لكم.
Laysa alaikum.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Tawafuna.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Kaji ayar da talauci ya hana ya aiki da ita. Ita wannan aya bayanin da ta yi, ‘ya'yanka waɗanda ka haifa, Allah ya ce waɗanda ma ba su zama baligai ba, banda baligai, waɗanda ba su zama baligai ba, ‘ya'yan da aka haifa, sai Allah ce to suna da tayin Lokuta guda uku ba za su shiga cikin gida ba. Daidai wannan tayin ɗin naka ne da kai da uwayensu. Su suna can ɓangaren su, gidansu daban, nan ɓangaren yara mata, nan ɓangaren yara maza, nan kuma ɓangaren iyalanka. Saboda haka daidai wannan time ɗin sai Allah ya sa masu gate, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, liyastazinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma. Aka ce bayinku da ƙananan yaran da ba su isa mafarki ba, to su nemi izini in za su shiga a lokuta guda uku. Ba ana magana ka ba kai katon yaro ma wanda ka girma kai isa mafarki, ƙananan yara ake magana. Salasa marratin, sai aka ce lokuta uku ne wannan ƙananan yara kasu shiga inda kuke. Aka ce na farko min qabli salatul fajri, kafin ai sallah asuba yaro kai ya shiga. Wa hina tad'una siyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke zuwa ku cire riguna don garjin rana, ka dawo kafin sallah azhar ka huta, shi ma wannan tsakaninka da uwar shi ne, kai ya je wurin. Wa min ba'di salatul isha, da kuma bayan sallar isha'i shi ma kada ya je wurin. Sai Allah ce salasu auratin lakum, wannan lokacin sheke ayakku ne. Ya fasara kenan. Ba wani ƙarin bayani da zan maka. Shine salasu auratin lakum. Sai Allah ce to amma laisa alaikum wala alaihim junahum ba'dahunna. Sai aka ce amma da ku ƴaƴan ƙanana da su iyayen, sai Allah ce babu laifi in ba wannan lokutan ba ne ƙananan yara suna iya zuwa. Wannan sai Allah ce in suka girma a can gaba, wa idza balagal atfalu minkum al-hulma falyasta'zinu kama stazana allazina min qabl. Sai Allah ce idan kuma suka isa mafarki suka girma, to su kuma ba lokaci, kowane lokaci in za su shigo sai sun yi sallama, ka ba su izini ka ce su shigo sannan su shigo, kai ka haife su ba. To algafarta malam, ai kaga talauci ya hana wannan aye aiki, ga ta kirikiri dai ga ta. Wani su wannan yaran da ake magana kansu gidan haya yake da shi da 'ya'yan ɗaki ɗaya, ko me zai yi ma sai ya faki idonsu ya saurara ya ji sun bacci. Ƙwarai kuwa, kaga wannan aya iya kashi da ita hede ya ta ƙara ya wuce, Allah ya bashi da karanta ta. Kuma yanzu wannan aya ma ba a al'adance aiki da ita ba, koda da wadata zaka ga idan yanzu zaka kafa wannan dokai ka ce ɗanka wanda ka haifa ga uwar shi cikin gidan sai yayi sallama sai ka bashi izini, to za a ci gaba ma da nuna ka da yatsa ka kawo sabuwar magana. Ashe idan muka lura da wannan ayoyin, Qur'ani baya gaba da arziki, shi ya kawo ma magana ku yi amfani da arzikin in Allah ya ba da, har ya ce ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Da kyau. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Kenan musulmi Allah ya kira shi nan ya ci abu mai daɗi kuma ya ci shi halak. Kenan abu mai daɗi yana buƙatar kashe kuɗi kenan. Annabawa ma aka kira su aka ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا.
Allah ce ya ku manzanni ku ci kyawawan abubuwa masu daɗi na halak, sannan wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ashe Qur'ani ba yana gaba da arziki ba, amma kuma duk da haka Qur'ani ya hana almubazzaranci. Qur'ani na nuna mana idan wadata ka ta kai wadata, ba ma in kai ko baka san shi ba, ka da ɗan maraƙi ka yanka. Haka Annabi Ibrahim ke yi. Annabi Ibrahim baƙi yayi, kuma tashin farko ba su gaya mai ma za su zo ba, na biyu kuma bai gane su ba da suka zo ɗin, amma duk da haka ya yanka masa ɗan maraƙi ya sa aka soya.
Ashe inda wadata komi ana yi na arziki. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما.
Allah ya ce manzanninmu sun zo wa Annabi Ibrahim, suna zowa suka ce assalamu alaikum. Yaya?
قال سلام.
Ya ce wa alaikumus salam, iya magana kenan.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Fama labisa, bai zauna ba, an ja bi ijlin hanis, sai da ya zo da soyayyen dan maraki. Daidai ya zanna ya ci gaba da surutu, bai zanna ba. Haka ake wa bako, ka san wannan tun yau. Bako idan ya iso haka kai, daga iso suka zaka zanna ka ce kai, amma tsakani da Allah kun sha wahala. To ya gosulan nan na ɓangaren can, ka san yadda ya iso? Tashin farko yana isowa kakka zanna, sai ka tabbatar ka je ka shirya liyafa, ka kawo daidai gwargwadon ƙarfinka, a kawo buta a gwada mashi kewaye, a kawo abun sha da abun tamnawa da na ɗan cizgawa haka, sai ka ka bashi wuri. Bayan awa ɗaya dawo ka sha labari, duk abin da kake so da wanda baka so sai ya baka labarin shi, da abin da ka tambaye shi da wanda baka tambaye shi ba, da kalan labari ka zo ka sha shi wurin wannan bakon. To nan Qur'ani ya gaya mana Annabi Ibrahim fa ma labisa, daidai da ya zauna bai zauna ba, an ja'a bi ajlin hanis, sai da ya zo da soyayyen dan maraki. Kenan ashe Qur'ani yana magana inda wadata, kaga wannan harka ce ta wadata. Inda wadata komi ana yi, amma matsayinka na talaka, matsayinka bai kai ba. Kuma wannan hidindimin da muke magana kansu na zancen aure, in kuka kula an tasa masu wadata gaba ne kuma sun kai ku sun baro. Ya aka yi suka kai ku suka baro? Masu wadata in suka yi abu, gobe kai ma talaka sai ka ce irin wannan abun za ka yi. A kalli rigar jikinka fa, za ka ga jikin rigar ka ba kayan 15,000, amma fa so kake wai sai ka haɗa kaya na 400,000, 300,000, ka keta gidanka ka saida, so kake ka aurar da ɗiyarka. Ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Ko wata ƙatuwar kadara taka, kai ne za ka zo kana da gonaki ƙauye, gonakin nan kila ga 'ya'ya uku maza ga 'ya'ya uku mata, kai kuma ƙarhinka na ƙarewa. Waɗannan yara naka uku su za su taimaka su ci gaba da noma waccan gonar su riƙe ka tun da kai ka fara tsufa. Sai ka sai da gonai ka aurar da wannan 'ya'yan guda uku, bayan shekaru kaɗan a sako su, sai ku dawo da kai da wannan 'ya'yan, 'ya'yan dole su gudu Legas su bakka, kai kuma hawan jini ya kashe ka. To yanzu zan me za su yi maka? Baka da gona, ka sai da kama kannan su aure. Me za su yi maka? Kuma wannan abun ba tsoron Allah ya sa kai wannan abun ba, tsoron kunyar duniya. Kuma in dai kunyar duniya ne baka hita cikinta. Dalili, duk wanda ya ce sai ya ma ɗan adam daidai, wannan ya duka ya ɗauko duniya ba gammo, ba Kano ba. Dalili, abin da ke ba wani haushi shi ke burge wani. Shi yasa ai baka isa kai ma ɗan adam ɗin daidai ba. Idan ka zo ka zanna kana yawan magana, to sannan zaka ba wani haushi a ce kai wannan da ɗan bazan surutu yake. In kuma ka zo ka riƙa shiru ya ce ɗan girman kai kenan. Ai in kana son girman kai ka tadda wannan. Ko magana bai mu mutane. Eh, shi yasa duk wanda ya ce shi abin da yake so ya riƙa daɗaɗa ma al'umma sai sun ji daɗi ya riƙa burge su, wallahi ya ɗauko Kano ba gammo. Eh, ya ɗauko duniya ba gammo. Mi za ka yi? Duk abin da ka san daidai ne kawai ka yi shi kai tsaye, kaka saurari al'umma. In dai al'umma ne baka isa ka burge su ba. Yanzu da muka zo wurin ai karatun Qur'ani muke, alaramma ya ja baki ni in fassara. Yau daidai da ƙawa'idin dai ban zagai ba. Haka ne? To a hakan yanzu magana da ake, wani da za a je a kunna mashi wannan kasa ɗin na ba shi haushi. Wani kuma da an kunna zai ce kai wannan mutum Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma duka mutanen ne kafar su biyu, hannun su biyu, duniya suke zaune. Saboda haka duniya kiran kare kore jaki. Baka gane Hausa ba. Idan ka ce ka kira mi, ka kira kare, ka kori mi, ka kori jaki. Duniya kiran kare kore jaki kai. Da haka da ka zo kana jin ayoyin Ƙur'ani, Wani sannan zai ce ta wannan mutanen kuma yau nan aka jira wannan su kuma ko ƴan mine ne? Allahu akbar bawan Allah. Ya ce wannan ko ƴan mine ne suka zo, wata tsohuwa ma kila tana cikin gida ta ce to kuma wannan kuma ko ƴan mine ne? Tsohuwa wannan musulmi kenan. Wanda ba ruwansu da ƙawa'idi, ba ruwansu da akarari, ba ruwansu da Muslim, ba ruwansu da Bukhari, musulmi kenan. Wanda ba su taɓa bambanta Bukhari da Muslim da jaridar Daily Trust ba, ka gan mu. Ka gan mu. Sannan sunanmu musulmi, duk kalma ɗaya da ka ƙara ko ɗigo ɗaya ne, ka zalunce mu, kuma ba mu so a yi shari'an nan duniya, muna so ne a yi ta gaban Rabbu samawati wal ardi. Domin daga musulunci ba mu da suna ko ƙwara ɗaya. Duk annabawa da wannan suka yi tutiya, ba mu ga wani annabi wanda ya tutiya da wani suna ba, bai taɓa burge kowane annabi ba. Hatta sabbin musulmi da suka musulunta gaban Annabi Musa ba su yi tutiya da komi ba sai mi. Shi ma Annabi Musa ya ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum bi.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Gidan ɗaya fa.
فقالوا على الله توكلنا.
Rabbana la taj'alna.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Wa najjina.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Kaji Musa sai da ya kira mutanensa kwansu da kwarkwata, wa qala Musa ya qaumi. Musa ya ce ya ku mutane, in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, ya ce to fa alaihi tawakkalu, gare shi za ku dogara, amma ga sharadi, in kuntum musulmi ne, in dai ku musulmi ne. Kaji ba sunan ƙungiya ko kwara ɗaya. Duk annabin da aka ba da labari, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, sai ka ji an ce wa qauma Nuhin min qablu. Sai a ce mutanen Nuhu an yi su tuni kafin a san za a yi Musa, kafin a san za a yi Hudu, kafin a san za a yi Salihu, kafin a san za a yi Shu'aibu. Amma duk da haka annabi Nuhu duk daɗe wannan tasa, shi kaɗai ma a wa'azi ma shekara shi nawa? 950. Amma ce fa in tawallaitum, yan uku.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
In ajriya.
إن أجري إلا على الله.
Wa umirtu.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kakka ce baka ji sunan Nuhun a cikin aya ba, gashi tan kan watlu alaihim. Watlu alaihim naba Nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni fawasu fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin. Shine fa in tawallaitum, in kun juya, in ji Nuhu ya ce fa ma sa'altukum min ajrin, ni ban tambaye ku lada ba, in ajri illa ala Allah, lada ta tana wurin Allah. Sai Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, ni an umarce ni ne in zama musulmi. Dan haka kai yau dan izala ko dan dariƙa ko dan shi'a ko dan Kala Kato ko dan tatsine ko dan naƙashamandiya, muna neman ka gano mana sunanka cikin Qur'ani. Kalma ahlus sunna, duk barazanan nan da ake da ita ana kuri da an fara magana a ce to ai wannan ba ahlus sunna ba ne ƙwarai kuwa. To kalmar ba ta ma a Qur'ani, ahlus sunna din babu. To kuma abin da babu shi ma a Qur'ani haka man gori, ai ni goron ta ma nake so in yi in ce ahlus sunnan ba ta cikin Qur'ani, so nake in ma gori in ce kai ɗin nan ahlus sunna ne. Kamar yadda zaka ce mani ni ba ahlus sunna ba ne, haka take, ni ba ahlus sunna ba ne, musulmi ne. Kai kuma zan gaya maka kaiwa ba musulmi ba ne zalla, kai ahlus sunna ne. To ahlus sunna sunan kawai muke so a Qur'ani kafin ma a ce Allah ya yarda, kamar yadda dai kaga Fir'auna ba daraja gare ba, amma ga sunan shi ga Qur'ani ko ba komai. Ko Hamana ka san wuta ya, amma dai ga sunan shi a Qur'ani duk da haka ko. Saboda haka to kai kahin mu bincike kan sunan, a ga sunan ma tukun sannan mu fara tattaunawa. Babu. Je ka kan Annabi Ibrahim, tutiya da musulunci.
Annabi Ibrahim, Allah ce ma kana Ibrahimu yahudi.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Walakin kana.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Kaji annabi Ibrahim, daraja irin tashi, kima irin tashi, ka san ko shi kanshi al'umma ne mai zaman kanta, jagora ne. Inna Ibrahima kana ummatan kan mai ɗaya qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Kurin sha.
Kiran da al'ummi ba.
Ko ba haka ba ne? To lura, shi annabi Ibrahim din duk darajar nan tasa aka ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan, sai aka ce walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim musulmi ne. Je ka kan ɗansa kuma, shin wannan sunan na tabbatar har ga Allah kowa ya sani, ɗariƙa zannawa aka yi aka zaɓi sunan aka ce yayi. Izala ma zannawa aka yi aka zaɓi sunan aka ce sunan nan yayi. Shi'a ma zannawa aka yi aka shawara aka ce wannan sunan yayi. Amma shi musulunci ba, inna Allah hastafa lakum ad-dina.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaji, inna Allah hastafa lakum ad-dina, Allah ya zaba muku addini. Da zaɓen Allah da na mutum don Allah ɗaya ne? Ko yanzu da zaɓenka da na INEC akwai bambanci. A ce yanzu kun gama zaɓe, ku ga wanda kuke so, INEC kuma ga wanda ta tantance ta tabbatar, ta shiga gidan rediyo ta faɗi ta ce wane ne ya ci, in ji INEC. Kai kuma nan ka ba san ƙila 500 ka ce ya kewaya lungu-lungu ya ce wane ne ya ci, saɓanin wancan. Da kai da INEC waye magana banza? Da kai da san ƙiran. Ga INEC can a rediyo tana bayani ta ce wane ne ya ci, kai kuma nan sai ka ba san ƙira kuɗi ya kewaya ya faɗi wani wanda ba wancan ba. Waye magana banza? To nan shi wa Allah ya ce shi ya zaɓi addinin, ji aye, inna Allah hastafa lakum dina, Allah shi ya zaɓa maku addini, zaɓen Allah. Can kuma mutane ne suka zaɓi izala, suka zaɓi ɗariƙa, suka ce tana da kyau. Suna kam dan daɗi ya yi daɗi, amma wa ya sa ka shi ne matsalai. Dole sai an sa ka, dole sai an sa ka. Allah shiga fata malam. In ba a sa ka ba abun bai yiwa. So nawa mai yawon haskare zai rataye gatari ya kewayo ya kewayo ya gama yawo ya dawo ya ce wallahi ba aiki. Ba aikin ke babu ba, akwai itatuwan, sa shi ke ba a yi ba, shi yasa ya dawo ya ce ba aiki.
Wannan haka yake. Misali
Da damana ka yawo da fatanya, ka yawo da fatanya, ka dawo ka je neman kwadago ka ce ba aiki. Gona mai ciyawa ke baka gani ba? Ah, me ya hana ka duka kai ta yi? Matsalar ba a sa ka ba. A'a.
Sai da izini.
To kadiba annabi Yusuf, in nasaba ce kenan, kai da kake kuri kai dan wani ne. To shi Yusuf ba wai magana dan wani ba, na farko shi kanshi wani ne, kuma dan wani, kuma jikan wani, kuma tattaba kunnen wani, kuma ga kuɗi, ga kyau, ga mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ya ji gishiri kenan. Na farko kai kyau da ka san sawowa kake shago, da an ganka kana zaɓen hula ka diba ka diba kyau kake so ta yi maka ko? In aka ga gilas ka sa mine ne kake nema? Kyau. In aka ga ka nemo wani agogo duk me kake nema? Kyau. To shi yana da shi na ɗauka, ba shago ya sawo shi ba, shi Yusuf. Amma duk wannan matsayin da aka bashi, ga mulkin, ga kuɗi, ga nasaba, ga ƙurewar ƙauna Allah ya masa, shine ya bashi annabta. Ka san shine ƙoƙo Allah ya gama son ka kenan. To duk da wannan matsayin annabi Yusuf ga roƙon da yawa Allah, ya ce rabbi qad ataitani min
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatiras samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Tawaffani musliman.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kaji abin da yake nema, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki, Allah ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni fassarar mafarkai. Fatiras samawati wal ardi, Allah kai ne makagin sammai da ƙasa.
Anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Allah kai ne masoyina duniya da lahira. Yace to Allah, da mulkin da ka bani da matsayi, ni ba shine babbar damuwata ba. Abinda nake roƙo, tawaffani musliman, Allah kashe ni ina musulmi, ni shi nake so. Bai faɗi duk wata ƙungiya ba. Idan mulki ne kaman Sulaimana, ga Sulaimana shi ɗan annabi, shi ma annabi, amma da ya tashi aika takarda ga wata mata da ya ji tana mulki wani wuri ba ta bauta Allah, ce mata ya Allah ta'alu alayya.
Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin.
Kaji musulunci ya kira fa, bai kira kowace ƙungiya ba. Ya ce Allah ta'alu alayya, kar ku yi man girman kai, wa atuni musulmi, wa tuni musulmi na ku zo man kuna musulmi. Ita ma kuma da ta zo matai musuluncin ta kira, ta ce qalat rabbi inni zalamtu.
Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin.
Sai ta ce zaman da na baya na cuci kaina, amma yanzu wa aslamtu, na musulunta, ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, na musulunta tare da Sulaimana, na musulunta ga Allah ubangijin halittu. Sai Sulaimana ya ce mu ai dama can musulunci wa utina ilma.
Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin.
Ya ce ai mu dama tuni mun waye, dama mu musulmi ne ai. To ya al'umma, yau a matsayinka na mai bauta Allah, jiyar da Ƙur'ani ke bayani dalla dalla, yana ce ma ga sunan addinin da yake so, me ya kai ka samu ƙungiya karataya? Kuma da kare na ni sai ka ce man kana koyi da annabi. To tun daga Ƙur'ani mu tambaye annabi ya sunan addinin shi, ai bai ban mu karabici ba, yana da sunan addini ko bai da shi? Innama umirtu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
وله كل
وله كل شيء. وأمرت أن أكون من المسلمين.
To da me yake musulunci?
وأن أتلو القرآن.
Kaji ta ƙare. Kana koyi da annabi, eh, kai abinda ma kake kuri duk wanda bai ƙungiyar ka bai son annabi, kai ne mai son annabi, eh, ya sunan addinin ka? Izala. To kawo man wani dalili wanda ya ce man annabi Muhammadu dan izala ne don Allah. To ya ake kace man kai koyi kake da annabi, har ma wanda bai yin naka kace bai son annabi, kuma ka ce man izala kake, kuma kai ka tabbata har zuciyarka annabi bai izala. Kai dan dai ba abu gumala, iyaka dai a faɗi kawai, amma wallahi wata muƙabale sai ka ji kamar ka kai naushi. Eh, dan dai musulunci ya hana, ya ce wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. In jahili ya ma hauka ma Allah ya ce yi mashi magana ta natsuwa. Eh, yi mashi magana ta natsuwa. To jiyar da ayoyin nan suke bayani, jiyar da ake ɗaukowa, duk ayar da aka ɗauko sai ta datse musulunci. Da an haro magana addini kawai sai ka ji an ƙara magana a musulunci. Amma yau rana tsaka wani ya zai ce sunan shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wani ya ce ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, wani ya ce ɗan Shi'a, wani ya ce sunan addinin shi Ahlu Sunna. Aka bincika cikin Ƙur'ani babu wannan sunan, annabawan ba su yi wannan abun ba, ba su san ma an yi ba. To sai ya zamto wa masu sunan ma suke kora kowa cikin musulunci in baka yin nasu. Kuma a Najeriya ƙungiya sai da ta sa aka kori kowa a musulunci ya zama ba sauran ko mutum ɗaya. Bari ka ji yadda aka yi. Ana zanne ana ta sallah, 'yan ɗariƙu suka fara zuwa, kun sani. Ana ta sallah, ana azumi, ana zakka, duk abin ibada ana yi. Rana tsaka Izala ta zo ta ce waɗannan kahurai ne, mushrikai ne. Aka duk ayar da aka gani cikin Qur'ani sai a jawo ta aza masu ita. Ana nan ana nan suka kori kowa, suka ce na farko su wannan musulmi masu sallah da suka tadda sai suka ce kahure ne, ba a cin yankansu, ba a zuwa makabartarsu, ba a yin sallah da su, komi har ma ƴaƴansu aka ce kada aura. Sai dai in mai kyau ce suna cewa to kana iya auro ta don ka ƙara musulunci. To tun da yanzu sun kori kowa, sun kafirta kowa, sun ce sauran musulmin duniya suka ce ba a cin yankansu, ba a sallah da su, ba a auren 'ya'yansu, hatta makabarta ma suka raba suka ce ba a zuwa makabartarsu. Kaga yanzu ba sauran kowa musulmi sai su ko? To ana nan su ma sai suka zo suka rabu tsakiya, aka yi izalar Jos, aka yi ta Kaduna. Ta Kaduna ta ce ta Jos kafirai ce, su kuma na Jos suka ce na Kadunan kafirai ne, suka kafirta juna.
Kenan in duk magana ta tabbata, sauran waye rage cikin musulunci? Dama dai su kaɗai suka rage. To sun rabu kuma sun kafurta junansu. Kuma cikin waɗanda suka kafirta juna, Izalar Jos dai kun san ba 'yan ɗariƙa ba ne, ta Kaduna ma ba 'yan ɗariƙa ba ne, Izala ce da Izala, sai suka kahurta junansu. Dama kuma su kaɗai suka rage a musulunci, sauran wa? Kaga musuluncin sai da suka kori kowa, sai suka zo suka kori kansu. Daidai wanda zai rufe ƙofai babu, tunda an kori kowa, an ban musuluncin firi. To musulunci haka ake yin shi, kai da kanka rana tsaka ka kirkiro abu ka ce shine addini dole dole. Ai haƙuri za ka yi ka bi ƙur'ani, shi zai gaya ma yadda musulunci yake. Saboda haka ina ganin a nan za mu dakata, sakamakon akwai malamai da yawa. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana afuwa.